أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwa a wannan lokaci mai tarin albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya karɓi kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa. A gurguje ƴan uwa ku ɗan yi haƙuri saboda matsalar network haka sai yanke gaba ɗaya, amma yanzu insha Allahu mun yi maganin abu. A gurguje kamar yadda ɗazu na fara bayani, wanda dole ku yi haƙuri sai na dawo daga baya, saboda waɗanda suka hau a yanzu kaga ba su san me aka faɗi a baya ba. A gurguje kamar yadda ne bayani, to ina tattaunawa ne kan wata ƙadiyya da take faruwa a yanzu, wanda a muƙaddima da na yi saƙo ne zuwa ga wato Malam Abubakar Goron Namaye kan wani magana da ya yi da shi da wani daktor. Ina jin mai yiwa daktor ɗin shi ɓangaren Izala ne, ina jin ta yiwu ko ka ce ahali sunna ne ta yiwu, saboda ban san shi ba gaskiya. Amma bisa abin da ya bayyana, abin da aka faɗi, to haka dai aka ce. To babu matsala, ko da a ce ɗan ɗariƙa ne za mu yi adalci, ko da a ce ɗan ɗariƙa ne babu ruwanmu da saɓani, haka na fahimta. To sun yi magana dangane da fedin Sarki Zaki cewa wato babu wani abu na musulunci da Sarki Zaki ke haifarwa da wannan. Haka a fahimtar su ne, fahimtar su ne. Kuma ni nan ba na zo ne in kare Sarki Zaki ba, ko in ce ai yana ka fa'ida kaza ko amfani kaza ko amfani kaza. Su dai jama'a suna da hankali kuma suna bibiya. Kuma abin da suka faɗi haka ne, jama'a suna kallo hakan ne. Idan kuma ba hakan ba ne, jama'a ma suna kallo. Shi yasa ba wai zan kara Sarki Zaki ba ne ana. Sannan abu na biyu, kamar yadda ne bayani, wato wannan saƙon ni ne karan kaina nake isar da shi. Wato ba ina yi ba ne da yawun wani daga cikin malamaina ko kuma waɗanda muke tare da su, ko kuma a'a mun shirya zan yi wannan bayanin. A'a, wannan karan kaina ne, zaɓin kaina ne. Amma sai dai na san cewa babu kuskure a cikinsa. Shine saboda na farko bana zagin bayin Allah, bana zagin su, bana ci musu mutunci, bana aibata su. Wannan al'ada ta kenan. Yawa, amma nakan tattauna kan abin da suka faɗi, nakan ware wanda ni a fahimta ta ba daidai ba ne, kuskure ne, nakan ware shi gefe, in ware wanda kuma haka sun yi daidai in yi musu insafi. Yawa, bana ta'assubanci. Shine da haka ba wanda ya sa ni. Abu na uku kuma shine kan maganar da suka faɗi cewa a fahimtar su shi da daktor kenan, ban san wannan daktor ɗin ba kamar yadda nake bayani, amma an ce ahli sunna ne. Ita wannan duk ba abu ba ne wanda yake lazim sai na san shi ko sai na san me aƙidarsa, saboda ba akan abin da suka faɗi zan tattauna ba, sai dai akan Malam Abubakar Goron Namaye. Wato Malam Abubakar Goron Namaye, ni a fahimta ta, wato kuma a wajenmu, fejin Sarki Zaki ya fi inda kake wannan bayanin nan. Muna kuma da dalili. Kuma kai abin da kake a fahimta ta, kana da wata aƙida, duk da yake ban san ko kai ɗan meye ba, amma ga bisa abubuwan da suka bayyana gare mu, kana so ka cimma wata manufa ne. Yawwa, akwai fahimtar ka kai kana so a tabbatar da ita a wajen inda kake zama. Gaskiya ne, akwai alamu da yawa sun bayyana. Wato kwanakin baya ka gayyato Koza, kuma ina jin mai yiwa kai ne ka ƙirƙiro tambayar ko kuma waɗansu ne suka yi wannan tambayar suka rubuto, tunda gidan jarida ne, gaskiya ne. To amma yin tambayar ba shine illa ba, a adalcin rashin insafi da aka yi shine illar. Amma ka yi haƙuri tare da girmamawa. Wato Koza ya zo ya yi bayani, ya sassoki ahalus sunna cewa wato fahimtarsu da suke, wato.
Fahimta ne wacce ya kawo wani wai Amale sunansa, zan dai danna ya yi bayani. To suna amfani da zahirin nassi. Farkon tambayar shine ka wullo masa cewa wato ana ganin cewa su malaman zamani, wato 'yan ɗariƙa kenan yanzu dai, cewa wato suna so su rusa fahimtar magabata su gina tasu da kaza da kaza da kaza dai har zuwa inda ya fara ba da amsa. Zan sa sai ya bayani, ba na so in cika ku da surutu, gwara shi ya faɗi sai mu tattauna sai mu duba. Ina ganin gashi wannan.
Ya kake kallon ku yanzu malaman zamani, shi kamar fahimtar ku kuna ƙoƙari ma kamar ku rushe duk fahimtar magabata ku gina taku, cewa kamar ku kun fi gane addini akan wanda suka gabace ku, ya kake kallon wannan musiba?
To yana ɗaya daga cikin abin da yake cutar da al'ummar musulmi. Akwai wata
Wato wa abin da ke faɗi, to bin cewa sai fahimtar magabata yana daga cikin abin da yake cutar da addinin musulunci. Za mu ci.
Musiba.
To yana ɗaya daga cikin abin da yake cutar da al'ummar musulmi. Akwai wata kissa ta Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i, ka san malaman musulunci suna da maganganu akan Bismillahir Rahmanir Rahim. Shin Bismillahir Rahmanir Rahim aya ce a Fatiha ko kuma ba aya bace a Fatiha? Aya ce a kowace sura ta Qur'ani ko ba aya bace a kowace sura ta Qur'ani? Duk suna da wannan maganganun. A wasu suka ce aya ce a Fatiha. To a kar in ja dai kissar da tsawo, ga lokaci yana tahowa, ina so a natijar kawai ke so in kawo.
To kun ga wannan tambayar da aka yi masa da amsar da ya bayar kwata-kwata ya sauka kan layi, wanda kuma zan ɗan yi sharhin nan kafin in ƙara danna shi. Wato da aka yi masa tambaya, wato ku malaman zamani, ku 'yan ɗariƙa kawai dai kenan, shine wato kuna so kamar ku rushe wato fahimtar magabata, saboda ai mu ne muke cewa ƙur'ani da hadisi wato akan fahimtar magabata, mu ne muke cewa fahimtar magabata ɗin. Kuma akwai dalilin faɗin mu, zan yi bayani me yasa muke cewa haka, kuma a wani waje ne muke cewa sai fahimtar magabata, a wani waje ne. Yana da kyau a yi tafsiri. Wato sai ce yana daga abin da yake cutar da al'ummar musulmi. To da ya tashi sai ka misali na mas'ala fiqhiyya wanda zaka san cewa wa'annan mutanen ba su fahimci addini ba fa, wallahi ba su fahimci ilimi ba, kwata-kwata ɗirkaniya suke. Sai kuma yake kawo wai mas'ala ta saɓani tsakanin bismillah wato a farkon Fatiha take ko kaza ko kaza ko kaza. Wannan mas'alar tun daga sahabbai take fa, tun daga sahabbai take. Wato wannan shi ma fahimtar magabatan ne. Wato zai kawo misali ne na cewa me yasa wato su suke cewa sai fahimtar, wato me yasa suke so wato uwa su rushe, ana cewa uwa ana ganin cewa uwa suna so su rushe fahimtar magabatan. Sai ya kawo fahimtar da fahimtar magabatan ce ita ma kamata ya kawo wata fahimta daban, an gane. Amma wannan fahimtar na cewa wai bismillah farkon Fatiha tun daga sahabbai take wannan fahimtar, kuma dukkanin waɗansu wato dukkanin waɗansu mazahib fiqhiyya suna da wannan fahimtar, kowa akwai mahangasa kuma yana tikewa ne zuwa ga fahimtar waɗansu sahabbai su ma. To farko wannan ba shine abin da ya kamata ya kawo ba. Wato abin da muke faɗi da cewa fahimtar sahabbai, musamman idan aka yi wannan magana, muna magana ne akan wato fannin ayatu sifat, wanda ku ba kan fahimtar magabata kuke ba. Yawa idan ka ji mun ce fahimtar magabata, to abin da za ka fara kawowa musamman abin da suka danganci wato ayatu sifat, yawa wato gurin ayoyi da ke magana kan siffofin Allah. Sannan kuma akwai wa'insu qadaya fiqhiyya su ma wanda dole sai an koma zuwa ga fahimtar magabata din. Sa'annan kuma akwai wato hadisa nazila, wato mas'ala wacce za ta faru a baya, to wannan bata faru a zamanin sahabbai ba, ballantana a ce sai an bi fahimtar sahabban. To kaga abu ne wanda ya cakuɗa To wanda kuma bai kamata ya cakuɗa ba. Mu in muka ce fahimtar magabata, kamar yadda wato shi Sheikhul Islam bin Taimiyya yake faɗi a cikin lamiya nasa, ya sa'ili an madhhabi wa aqidati ruzikal huda man lil hidayati yas'alu isma' kalama muhaqqiqin fi qawlihi la yansani anhu wa la yatabaddalu ubbu sa'abati kullihim li mad'abun wa mawaddatul qurba biha atawassalu wa likullihim fadlun ala wa likullihim qadarun ala wa fadailu lakinnama siddiq min afdalu, har izuwa da yanda yake cewa wa jami'u ayati sifati umirruha wa jami'u ayati sifati umirruha haqqan kama naqala tiraz al-awwal. Yace gaba ɗayan ayoyin siffofin Allah ina shuɗar da su da gaske kamar yanda wato mutanen farko suka ciro, wato su sahabbai kenan. Sannan kaga wannan wato haƙƙan kama naqala tirazul awwal. Sannan sai ya zo kuma yana magana akan dai haka ayatu sifatin, wal mu'minuna yarawna haqqan rabbahum wa ila as-sama'i bighairi kaifin yanzilu. Allah yana sakkowa daga sama ba tare da yaya ba. Sannan mu'minai da gaske za su ga ubangijinsu. Kaga duk wannan yana gaya ma inda dole sai ka bi fahimtar magabatan ko kuma ba nan kuke bi ba. Kaga sai ya zo daga ƙarshe Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana magana sai ya ce hadha i'tiqadu Shafi'i wa Malikin wa Abi Hanifata thumma Ahmad yunqalu fa in ittaba'ta sabilahum famuwahhidun wa in ibtada'ta fama 'alayka ma'awwal. Kaga da ya gama kawowa wa jami'u aya wannan da ya gama kawowa hubbu sa'abati kullihim li madh'abun wa mawaddatul qurba biha atawassalu, yanda ya ci gaba da kawowa wa aqulu fil qur'ani ma ja'at bihi ayatuhu fa hawal karimul munzalu, hadda izuwa yanda ya gama bayanin ayatu sifat da bayanin aqidar sahabbai. An gane, wato da ya zo a can sai yake cewa hadha i'tiqadu Shafi'i, wannan aqidar Imam Shafi'i ne, wa Malikin da kuma aqidar Imam Malik, wa Abi Hanifata da kuma aqidar Abu Hanifa, ya ce thumma Ahmada, sannan Imam Ahmad. Dan ka gane idan muka ce fahimtar magabata, to ma ya tabadaru ila zihin shine ayatu sifat, kuma kun kauce farko kenan, wannan umum kenan. Wato idan ka zo daga ƙarshe bayan ya gama sai ce fa in taba'ata sabilahum, ya ce idan ka bi hanyar su, kaga Imam Shafi'i, Abu Hanifa, Imam Ahmad, kaga Imam Malik din da ya kawo sai ce in ka bi hanyar su fa muwahhidun, to kai mai tauhidi. Wa in ibtada'ta fa ma alayka ma'awwal. Kaga idan kuma kai biɗa baka bi hanyar su ba, to farko idan muka ce wato fahimtar sahabbai, wato abin da muke nufi farko gurin ayatu sifat, gurin ayatu sifat nan ne ko kuma kuwa kauce, dan akwai ka'idar su da suke faɗi cewa wato wai kullu nassin aw kullu nassin aw hamad tashbiha aw wilhu aw fawwid wa rum tamziha, haka malaman su suke faɗi. Su idan suka zo ayatu sifat tawili suke, wato in suka auna da kwakwalwarsu. Shine ɗaya daga cikin malaman suke cewa wato kullu nassin, dukkanin wani nassi aw hamad tashbiha da wato ya khayyala ma ka samu wahami uwa an kamanta Allah, awilhu, to wannan nassin kai masa tawili, aw fawwid ko kuma kai tafwidin sa, an gane, kawai ka miƙa wa Allah yanda dai suke faɗi, amma awwil shine farko, sai kaga tawilin ya ƙi karɓa ta ko ina sannan ka sallama wa Allah. Sai suka ce wai warum tanziha, wai wato duk abin da yasa za ka yi wannan shine ka tsarkake Allah. Shi yasa to tawilin da suke zargin mu da mu muke amfani da zahirin nas, wanda zan danna shi zai yi bayani. To kaga farko tambayar da aka yi masa ba amsa ya kamata ya bayar ba. Shi yasa na ce Malam Abubakar Goron Maye, kana da wata manufa naka na aƙidarka da kake so ka cimma. Shi yasa wato idan ka gayyato su ban fahimci ko ɗan ɗariƙa ne kai ko wannan ba, amma dai daga dukkanin alamu wa aƙidar ku ɗaya.
Shi yasa to mu ta nan fedin Sarki Zaki ya fiye mana naka. Saboda kai zaka gayyato malaman ɗariƙa, zaka zo ka wulla musu wani abu wanda ka san mu za su soka, kuma mu ɗin nan fa fahimtar sahabbai ne za a soka. Dan zan danna hatta Prof Ibrahim Makari zai yi bayanin wannan fahimtar sahabban manzon Allah ne, aiki da zahirin nas, zai yi bayani da kansa. Wanda mu in ka soke mu sahabban manzon Allah ka soka, wanda shi ma koza zan zo in yi bayani in danna. Ya soki wanda suke amfani da zahirin nassi, wanda sahabbai haka suke. Har ya kawo wato ya ba da wani misali kamar na wani mutum wawa da ake ba da labarinsa a tatsuniya. Wato yanzu ba aya ba hadisi sai dai tatsuniya. To kaga farko wannan amsar da ya bayar, ya ɗauko mas'ala fiqhiyya yake so ya yi bayani akan amsar da zai bayar gurin cewa suna so su rushe fahimtar magabata, uwa sun fi su fahimtar addinin. Sai ya ɗauko mas'ala fiqhiyya yake so ya ba da misali ga tambayar da aka yi masa. Wato wannan, wato mu dai a gaban mu ba za ka yi wannan ba, sai dai a gaban su Malam Abubakar ɗin da kuma masu sauraron ka. Kuma wannan amsar da aka tambaye ka ba shi ya kamata ka bayar ba, don mu ba ma cewa wato dole sai ka bi wata mazhaba. In ka ga dama ka yi malikiya, in ka ga dama ka yi shafi'iyya, in ka ga dama ka yi hanabila, idan ka ga dama ka yi wannan hanafiya, in ka ga dama kai, babu ruwanmu da wai mazhabarka. Amma a aƙida dole ka yi hanyar sahabban manzan Allah, su ne a magabata dole. Shi yasa Ibn Taymiyya da ya lissafo magabata, Imamu Malik, Shafi'i, Abu Hanifa, wanda Abu Hanifa ana cewa tabi'u tabi'ina ne kamar yadda suke faɗi, saboda ya karɓi hadisin talabul ilm faridatun ala kulli muslimi yanda ake kawowa, wato a hannun ina jin Anas dan Malik ne in ban manta ba. Wato ana cewa shi tabi'u tabi'ina ne, amma dai aqidar su suma irin aqidar sahabban ne. To kaga Ibn Taymiyya da ya gama sai ce in ka bi hanyar su, fa in ittaba'ta sabilahum famuwahhidun. Kaga ashe kenan mu ba in muka ce fahimtar magabata ba muna nufin sai kayi malikiya ko shafi'iyya ba, wannan fiqhu ne. Ba muna magana saɓani na fiqhu ba ne. Hatta a zamanin sahabbai ai an saba a fiqhu, hatta a zamanin sahabbai an saba a fiqhu. In muka ce sai ka ɗau wata fahimta ta wani sahabi guda ɗaya da kaga ai ba mai adalci ba. Muka ce dole a an ka fahimto wancan sahabi kai a fahimtar ka dalilansa sun fi ƙarfi ka bi shi, ba wanda zai ce ma ɗan bid'a. Shi yasa to wannan amsar da ya bayar ba shi ba ne. Shi yasa da an gayyato mu mu sai mu bayani me yasa muke cewa sai fahimtar magabata, amma kaga Malam Abubakar bai ba. Yawa idan kuma yayi sai mu ji bayani. To fa kaga farko wannan amsar da ya bayar ba amsa ba ne. Ba misalin fiqhu zaka kawo na bismillah ba, ba shi zaka kawo ba. Yawa idan muka ce muku fahimtar magabata, farko abin da muke nufi shine ayatu sifat, kamar yadda ba sa yi musu tawili kakku. Ko kuma abin da aqidar ku take akai shine kullu nassin aw hamat tashbiha aw wilhu aw fawwid wa rum tamziha, haka kuke cewa. To mu kuma wannan a wajen mu saba magabata ne. Shi yasa farko kenan. To kuma ba za mu fahimta ba, dole sai mun bi sahabban manzo Allah sallama. Zan yi bayani insha Allah, ku bari ga wani bayanin da zai ƙara yi.
Irin wannan fahimtar da wasu suka yi wa addini kamar a fahimtar Sumale ko a karwakan yayin nan na magana jari ɗin nan ko wanda baban shi ya aike shi ya siyo masa goro. Da ya siyo masa goro sai ya ga inda ake sai da goro ana dan zuba ruwa kar ya bushe. To daga kasuwa kafin ya zo gida, ai wannan cin da ruwa ana dan yayyafa garara ana dan yayyafa ruwa, wannan abun ba a so ya bushe, to ni ya zan yi wai dan kar goro ya bushe? Sai sanya a baki sai kawo baban shi. Da ya zo sai fuddo daga baki da yawu ya ba uban. Sai uban ya masa fada, dan me kai haka? Sai ce dan kar ya bushe. Sai ya mai fada ce sakaran banza, nan gaba in na aiki ka ajihu zaka sa. Wannan fahimtar su mala shi sai haddace ta haka. Doron nassin ya haddace kawai, nan gaban na aike ka ajihu zaka sa.
Eh, abin da yake nufi da doron nassin, zahirin nassin kenan. Yawa, ku fahimta, yawa shi.
Sai ce to baba. Wata rana sai baban shi, sai baban shi ta aike shi ya ɗauko wuta a makauta za a ɗora abinci. Sai ya ɗauki wancan nassin na umarnin baban shi a doron nassin. So da haka da ya je sai ya buɗe ajihun shi sanya mota a ciki. Mai ba shi wuta ta ce ya ake sa wuta a jihu? Sai ce a rannan da na kai wa baba sako a baki faɗa ya muni, ya ce kar in ƙara sawa, in ya aike na ajihu za a sa. Aka yi duniya ce shi ajihu zai sa. Da aka ba shi a kasko ya taho, da ya shawo kwana sai zuwa ajihu, wai kar ya je gida a marfada. Ya ƙone, aka yi faɗa, baban ya ce in an aike ka nan gaba a kasko za ka sa. Wata rana sun yi ciniki da sarkin fawa, shi uban ya saida mai wani sa, ya ce to idan an yanka a kasuwa an saida, ka je ka anso kuɗi. Sai lokacin an sa kuɗi sai tura ɗan shi Sumale, sai ce ka je ka anso min kuɗi a kasuwa. Sai ya ce to, da ya je kawai sai ya ɗauki kasko irin ɗaukar wuta, ya ce a loda kuɗin a kai. Da aka loda iya ɗan abin da kasko ɗauka, sai ce wallahi sauran ba zai ɗauka ba. Aka ce ka sanya a jihu ko ka sa yan jika, ce ina, baba ya ce a kasko zai riƙa sawa. Abinda mazmunin wannan kissar shine mutane waɗansu suna wa addini irin wannan fahimtar da su male yake wa nassin baban shi. Ai addini ya ce kaza, shi ke sai a ɗauki doron nassin, to sai a samu kuskure. To abinda zai warware mana wannan matsalar shine ya sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka riƙa mu'amalantar nassi. Idan annabi ya faɗi magana, a ka'idar malaman usul fiqh akwai abin da ake cewa nassi, akwai abin da ake cewa zahir, akwai ma abin da ake cewa dalil. Ana fahimta shi ne, mafhum ne shi, ana fahimta shi ne daga zance. Yanzu lokacin da annabi alaihi salatu wasalam ya ce wa sahabban shi duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira kare ya sallah, man kana minkum sami'an muti'an fala yusalli al-asr illa fi bani quraiza. Duk wanda in dai na faɗa masa yana ji, to kar ya sallaci la'asar sai ya je bani quraiza. Ya aiki sahabbai sai ce kar ku yi la'asar, duk wanda in dai na faɗa masa yana ji, yana jin umarni na, to kar ya yi la'asar sai ya je bani quraiza. Ya suka ɗauki ma'anar? Wasu suka ce annabi yana nufi a yi sauri, wasu suka ce a yana nufin koma yaushe za a sai an je can. Addini da suka wasu sau daga wannan da suka ɗauki wannan fahimtar a haka suka yi sallah a hanya, wanda suka ɗauki waccan sai da suka je sannan suka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tabbatar da su. Mi wannan hadisi yake son haska mana? Yana son haska mana addinin musulunci na haji ne da kullum yana ba da dama a cikin dukkan wata fikira da za ta ciyar da kai gaba ka fahimci wani dalili, ba ka fahimci ka fahimci magana a doranta ba ita kadai. To abin da zai warware mana wannan shine abin da Shehu Mushe Ibrahim radiyallahu anhu ke faɗa, yake cewa la yuslihu hazihi al-ummata illa ma aslaha awwalaha. Wannan al'ummar da muke cikin ta yanzu ba abin da zai gyara ta sai abin da ya gyara waccan ta farkon.
Kaga wannan akwai ha'inci farko na ilimi. Wannan magana ba magana Shehu Ibrahim ce, tun kafin su aka faɗe ta, amma kaga da ya zo sai ya jingina ta ga Shehu Ibrahim kenan saboda asara wa Shehu Ibrahim. Wannan ha'inci ne na ilimi, wannan ha'inci ne na ilimi, ba magana Shehu Ibrahim bace. Yawa ka dai ka tasa, amma wannan dai ba tasa ba ne. To a gurguje ya yi magana wato na cewa da muke cewa sai fahimtar magabata, sai fahimtar magabata. Tsaya in baku wani misali. Saudiya Hanabila ne, wato 'yan mazhabar Hanabila ne, mazhabar su mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal. Mu kuma da muke nan 'yan Najeriya ahalis sunna, 'yan malikiya ne mu. Amma duk yaya sunan mu ahalis sunna ne mu. Kaga wato ashe ba sabanin fiqh ake lura ba. Ina da aboki wallahi dan Shafi'iyya ne, kuma a Najeriya yake, dan Shafi'iyya ne, kuma baka isa ka hana shi Shafi'iyyarsa ba. Haka yaga zai iya, mutukar yana da malaka da zai iya fahimtar dalilai ta hanyar Shafi'iyya, kai baka isa ka ce wai kada yayi Shafi'iyya ba yayi malikiyarka. Dole yana da right, amma ahli sunna ne. To kaga farko abin da muke faɗi shine farko Idan muka ce hanyar sahabban manzan Allah, to wannan muna nufin babin aƙida. Shi yasa Ibn Taymiyyah ya lissafo Imam wannan Abi Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad, ya ce fa in taba'ata sabilahum, in ka bi hanyar su. Kaga kenan ana nufin babin aƙida sai hanyar su, hanyar magabata. Ai akwai abin da na fiƙihu ne bai faru a zamanin su ba, a wannan zamani ya faru. To sai a ce yanzu shikenan ai lallai sai an ɗau fahimtar su kuma bai faru ba. Akwai abin da nazila ne, akwai abin da wata hadisa ta zo ta faru wanda babu irinta. Shi yasa farko ma wajen magana da ake na ijtihadi na shi wajen mujtahidi, farko idan aka samu waqi'a ta faru, wata nazila, wata hadisa ta faru, me yake yi? Tasawwurul mas'ala yake, sai fara suranta ta. To kaka akai, me illar abu kaza, ya akai abu kaza ya faru, to ya za ya magance abu kaza, sai yaya shi abin yake haƙiƙani, ta ya aka ya faru. Wannan shine tasawwurul mas'ala. Farko mujtahidi abin da zai fara yi kenan. Shi yasa suke cewa al-hukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi, wato hukunci ga wani abu wani reshe ne na sawwara shi. Farko sai ka fara sawwara shi, bayan ka sawwara sai me? Sai takayyuful mas'ala. Sa'annan shi kuma takayyuful mas'ala akwai at-takayyuf al-basit, akwai at-takayyuf al-murakkab. Al-basit shine wanda irin wannan nazilar ta faru a zamanin sahabbai, sai a ɗauko ta, sai a ɗau hukuncin da suka bata sai a bata. Akwai kuma takayyuf al-murakkab, shine ake samun saɓani, wato wancan malami abin da zai duba daban ya faɗi. Kamar yanzu ka ce abin nan wannan POS, kaga dole kan iya samun Ahlus sunna suna da zantuka daban-daban. Wancan ya ce haramun ne, wancan ya ce halal ne, kowa akwai abin da ya hanga, saboda me? Babu shi a zamanin sahabbai. Sa'annan abu na uku shine tanzilul waqi', wannan shine tanzilul mas'alati fil waqi', tanzilul mas'alati fil waqi', yanda za a saukar da mas'alar a waqi'i, yaya za a yi mata mu'amala ita mas'alar. Kaga wannan kenan. To kaga shi yasa in muka ce fahimtar sahabbai farko, akwai abin da sahabbai sun yi magana akai, to dole kai ma in ka zo ka bi shi. Akwai wanda ba su yi magana akai ba, wanda to in ka zo kana da abin faɗi. Malami kuma mujtahidi, ba wai irin wayannan ba, mujtahidi zai duba ya duba mahanga. To kaga wannan kenan. Shi yasa dan haka Malam Abubakar Goran Namaye, wato ina ganin uwa kana da wata manufa ko kuma aƙida taka ban sani ba ni har yanzu, ko ɗan ɗariƙa ne kai, ko ahli sunna ne kai, ko a'a kai irin ɗan ba ruwana ne ɗan tsakiya. Shi yasa to mu gwara fejin Sarki Zaki, saboda shi in ya gayyato wani ya faɗi wani abu wanda suka ne ga wa'insu, yakan ba da dama su wa'incan su zo su kare kansu. Amma ba mutum ya buɗe waje kawai ya tsaya sai abin da ya yarda da shi za a faɗi ba. A'a, ai bai kamata ba. Yawa bai kamata ba, sai abin da aka yarda, sai abin da shi ya yarda da shi, ya nutsu da shi, shi za a faɗi. Kaga wannan ba wai gidan rediyo ba ne. Yawa kai dai kawai a'a kun buɗe wani abu, na ga kuna gayyato malaman sunna. Eh, amma a ku tattauna kan mas'alar da wani ya zo ya tattauna, ba a zo a sa mutane akan fahimta ɗaya ba. Kaga wannan yanzu abin da ya faɗi, wallahi tsantsar jahilci yayi. Wannan yanzu abin da ya zo ya faɗi da tambayar da kai masa da amsar da ya bayar, tsantsar jahilci yayi ya tashi. Sannan kuma ya soke mu, dan mu ne muke cewa zahirin nassi. Sannan mu je gaba, yin amfani da zahirin nassi, zan karanto littafi, duk da yake cewa in shi kansa zahirin akwai zantuka na malamanmu, zan ɗauko kuma littafi zan karanta dangane da abin da suka faɗi su kansu ma malaman namu insha Allah. Amma yanzu farko yin amfani da zahirin nassi, musamman in nace haka shine gurin ayatus sifat wanda ku tawili kuke. Yawa shi yasa wato kuna ganin kun fi sahabban manzon Allah fahimta, kamar yanda yayi ma tambaya, wato ku ana ganin uwa kun fi sahabbai fahimta, haka ne. Mu muna ganin uwa kun fi sahabban manzon Allah fahimta, dan su Allah ya faɗi, Allah yana da hannu, Allah yana da kaza, ba su taɓa tunanin su kayyafa Allah ba ko su tamsil na Allah, suka bar shi aka ba su tawili ba kuma. Amma ku da kuka tashi don ku nuna wato kun fi su ganewa, Sai kuka zo kuka ringa yi wa ayatu sifat tawili, wai kada ku basu a zahirinsu. Haka ke sukan wanda ya ce a basu a zahirin ma, wanda zan danna furof zai yi bayani hanyar sahabbai ne. Wannan littafin na Sheikh Ibrahim Inyas ne, Kashiful Ilbasa an Faidatul Khatimi Abul Abbas. In ka duba shafi na 101 ya kawo wani sufi, wato Ahmad bin al-Fadl, shi ne sufin, wato ya kawo kissarsa cewa an kore shi daga Balakh saboda mai mazhabarsa, mazhabar ahlul hadis wannan, saboda mazhabarsa mazhaba ce ta ahlul hadis. Shine mai amfani da zahirin da kai ka soka, kace wai Simali, wai saboda shi da doran nasi yake amfani, wai sai babansa sai ya aike shi ka kawo misali, ba aya ba hadisi sai tatsuniya. Wannan fa tatsuniya fa ana yara ake bada ita, amma ita ce a wajen karatu ana yara ake bada ita. Sai shi baban nasa wai saboda kada ya jike goran, a'a wai saboda kada ya bushe goran shi, tunda shi ya ga ana samu ana dan sa ruwa sai ya sa a baki. Sai baban da ya zo sai ce kai ba a baki zaka sa ba, a cikin aljihu zaka sa. Wai sai ya aike shi, sai ya aike shi ko baba sai ta aike shi wai ya samu garwashi, sai ya ce ai a sa masa a cikin aljihu, saboda wai zahirin nassi, doran nassin shi baban cewa a sa a cikin aljihu. Kawai sai ya sa garwashi a cikin aljihu, kawai sai ya ƙone. Wannan ai tatsuniya, da tatsuniya za a ba mu hujja kuma. Allah bai lokaci sarki ya shirye ku. Wallahi akwai abin dariya da tatsuniya kuma shine wai za a ba da dalili da tatsuniya. Wai sai aka ƙara aikensa sai ya je kasuwa. To wato sanda ya sa sai ta ƙona shi, sai aka ce yanzu a kasko za ka ringa sawa. To wai ya je kasuwa an sawo masa kuɗi, sai ai ya tafi da kasko, sai ya ce a sa a kasko. Bayan kuɗin sun yi saurawai yanda fa yake faɗi fa shi koza, wai sai aka ce ya sa a cikin aljihu, sai ce a wai baba ya hana a sa a cikin aljihu, baba ya hana, don haka a kasko za a sa. Sai ya bar sauran kuɗin wai bai sa ba, saboda a'a an hana shi. Wato doron nasin, wato mu kake suka, kuma wallahi sahabban manzon Allah ma ka soka, amma saboda a'a rashin sani, bai sani bane. Wannan zahirin nassi, doron nassi, farko in muka ce zahiri, da zahirin nassi ake amfani, mu aqidan mu ne, kuma aqidar sahabban manzon Allah ne, kuma aqida ne na ahlul hadis. Shehu Ibrahim gashi littafin Kashiful Ilbas an Faidatul Khatim Abul Abbas, shafi na 101 daidai, ya kawo wata kissa, yace wa akhraju Muhammad bin al-Fadl al-Balkhi min Balakh li kauni madhhabihi madhhab ahli al-hadis. Yana magana sufayen da aka ringa yi wa inkari ana cutar da su, sai yace sun fita, shafi na 101 ka duba, yace sun fitar da Muhammad dan Fadl daga Balakh saboda me? Sai ce li kauni madhhabihi, saboda kasancewar mazhabarsa a aqida ko a fiqh, a aqida. Shi yasa ma Ibn Taymiyyah ce ya sa'ili an mazhabi, a aqida kenan, ba a fiqh ba, ya sa'ili an mazhabi, sai ce wa aqidati ruziqal huda man lil hidayati yas'alu. Shi yasa a gaba sai ya ce wa jami'u ayati sifatu umirruha haqqan kama naqala tiraz al awwal. Can kuma da ya gama sai ya ce hadha i'tiqadi Shafi'i wa Malikin wa Abi Hanifa thumma Ahmad yunqalu. Dan ka gane a aqida mazhabi. Shi yasa wato ‘yan Balakh suka fitar da wannan, shi ma sufi ne daga Balakh, saboda me? Shehu Ibrahim ya ce li kauni mazhabihi, saboda kasancewar mazhabarsa mazhaba ahlul hadis, mazhaba ne na ahlul hadis. Me ake yi a mazhaba na ahlul hadis? Min ijra'i ayati sifati wa akhbariha ala zahiriha bila ta'awilin, shine gudanar da wato shuɗar da ayoyin siffofin Allah da labarurruka da Allah ke bayarwa dangane da siffofinsa ala zahiriha, akan doransu, zahirinsu, bila ta'awilin, ba tare da tawili ba. Wannan ya kawo wato mu irin fahimtar mu irin ta Sumali ya kawo a tatsuniya.
Saboda shi zahirin kawai sa'a aljihu a aljihu zai sa. To wannan in muka ce haka, wato abin da muke nufi babin aƙida a bar shi a zahirinsa. Sannan kuma za ka yi takyifi na Allah, ka ce ai kamar haka Allah yake. Sai Shehu ya ce wala tajassusin, kaga bila ta'awilin wala tajassusin ala ilmin lahi ta'ala fiha, wato ba tare da bincike ba kaka Allah yake. Ka ce a'a sai ka kayyafa. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da ya ce wal mu'minuna yarawna haqqan rabbahum, sai ya ce wa ila samai bighairi kaifin, bighairi kaifin, wa ila samai bighairi kaifin yanzilu. Allah yana sakowa daga sama ba tare da yaya ba, ba tare da yaya ba. Shi yasa to wannan layi amsa ka bayar, kuma sai dai a gayyato wanda yake da irin manufar. Yawwa, ka gayyato irin yan ɗariƙa irin Kamala Abubakar su yi bayani. To wallahi gwara fejin Sarki Zaki da nan, tunda kamata in adalci ne, idan aka gayyato wani ya soki wa'yansu, to sai a gayyato su su zo su kare kansu. Amma kawai ba ka ɗauko mutum ya zo ya zauna ya zagi mutane, ya aibata mutane, har sahabban manzo Allah sun shiga ciki. To wannan dai farko yin amfani da doran nassi. Idan muka ce haka kamar yadda na yi bayani, muna nufin a siffofin Allah ko kuma tawili kuke. Kulle wannan kullu nassin aw hamat tashbiha aw wil wa aw fawwid wa rum tamziha, ko haka kuke a aqidarku. Saboda ku doran nassin ku a wajen ku in wahami kuke yi, sai ga wa an kamanta Allah a doran nassin. To in muka ce a yi amfani da doran nassi, farko muna nufin ayatu sifat, kuma zan zo a fiqihun ma ka gani amfani da zahirin shine asali ko mai. Wallahi sun matalla ba ku yi karatu ba, kawai zuwa kuka yi kuka fahimto wa'insu abubuwa kuke zuwa kuke barna cikin al'ummar manzon Allah. To wannan kenan farko kenan. Shehu Ibrahim ya tabbatar mana anan cewa wato yin amfani wato da zahirin nassi, yin amfani da zahirin nassi, doran nassi, mazhaba ne na ahlul hadisi. Ya kamata in danna prof yayi bayani. Su ma sahabban manzon Allah kuma haka suke, haka suke. Sannan kuma sai in je wannan, ku yi haƙuri gashi a tsaya in danna prof yayi bayani. Wai yazi billahi.
Irin wannan fahimtar da wasu suka yi wa addini kamar a fahimtar Sumale ko a karwa kalla nan na magana jari ɗin nan ko wanda baban shi ya aike shi ya siyo masa goro.
Kaji okay, a magana jari.
Da ya siyo masa goro sai ya ga inda ake sai da goro ana dan zuba ruwa kar ya bushe. To daga kasuwa kafin ya zo gida, ai wannan cin da ruwa ana dan yayyafa garara, ana dan yayyafa ruwa, kar wannan abun ba a so ya bushe. To ni ya zan yi wai dan kar goro ya bushe? Sai sanya a baki sai kawo baban shi. Da ya zo sai fuddo daga baki da yawu ya ba uban. Sai uban ya masa fada, dan me kai haka? Sai ce dan kar ya bushe. Sai ya mai fada ce sakaran banza, nan gaba in na aiki ka ajihu zaka sa. Wannan fahimtar su mala shi sai haddace ta a haka.
Allah ya sa mu dace. Tsaya prof yayi mana bayani. Amma wayannan mutanen wallahi abin akwai tausayi. Ko da yake mabiyansu ne ba sa karatu. Tsaya mu ji, shin sahabbai su ma a doran nassin suke amfani da wannan? Shin sahabbai haka suke? Tsaya mu ji.
Ba haka ba ne. Magabata saboda ƙarfin imaninsu da ƙarfin tasdiƙinsu da ƙarfin ma'arifansu da Allah subhanahu wa ta'ala, yawanci duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa suna ganin abin gani irin na riska na ma'arifa.
Magabatan dai da muke faɗi cewa ai hanyar magabata, hanyar magabata, hanyar magabata, su ɗin yake bayani akai. To tsaya mu ji da muke cewa fahimtar magabata, fahimtar magabata, tsaya mu ji. Daman ai mu saɓani na fiqhu, fiqhu ijtihadi ne. Waye zai zarge ka a ijtihadi? La inkara fi masail al-ijtihad, la inkara fi masail al-khilaf, ƙa'ida ne. Waye? Kamar yadda mai Nazmul Warqat yake cewa wal fiqhu ilmu kulli hukmin shar'i ja'a ijtihadan duna hukmin qat'i. Waye zai zarge ka a cikin ijtihadi? Shin ku a Cikin ayatu sifat ɗin kuke ijtihadin ku ai. To wannan waye ce ayi wannan? Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To tsaya mu ji hanyar magabata a bakin prof. Shin doran nassin ne da kake bayani har kake zargin mu? Tsaya mu ji.
Ba haka ba ne. Magabata saboda ƙarfin imaninsu da ƙarfin tasdiƙinsu da ƙarfin ma'arifansu da Allah subhanahu wa ta'ala, yawanci duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa suna ganin abin gani irin na riska na ma'arifa. Saboda haka ba sa buƙatan kamantawa, ba sa buƙatan da Allah ya ce kaza sai su zama suna da wani burhan, suna da wani yaƙini tare da Allah subhanahu wa ta'ala wanda zai haska masu, sai su ga wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa da kashafi irin na ma'arifa. Don haka ba sa buƙatan a yi ta wani bayanin ko yaya kazan yake, ya kazan yake, yanda kazan yake, yanda Allah ya faɗa. Watan ba sa buƙatan a ƙara musu bayani, da haka ba su buƙaci ta'awili ba. Lokacin da aka fara buƙatan a yi ma mutane ta'awili da sauransu, yawanci galiban a cikin mutaakhirun ne.
To kaji a cikin mutaakhiruna doran nassin doransa da kake suka. Shi yasa wallahi ku je ku yi karatu. To wannan kenan. Sannan mu koma zancen zahiri da yake ta bayanin zahiri a wajen malaman fiqhun ma, a zahiri, a zahiri. Wallahi duk wannan abin da ya lissafo wai akwai wannan, akwai annas, akwai az-zahir, akwai kaza kaza kaza. Wannan bayanin duk mun yi su kuma mun karance su a wajen malamai. Yawa mun karance su a wajen malamai da yake yin bayani akwai zahiri akwai kaza. Tsaya mu ji.
Irin wannan fahimtar samun kuri shi ko duk lokacin da yanzu aka rauka kalla jiya da muka zo sai ka mana kwatance da kuskure, mun kuskure direction ɗinka, ba mu zo inda kake.
Allah ya sa mu dace. To mu koma kan zahirin da yake bayani ma na fiqhun shi ma. Shin menene asali? Ina faɗi asali shine ka yi amfani da zahirin. Wannan shine asali a wajen malaman usulul fiqh din ba. Asali ba tawili za ka yi ba, tawili a baya ne, amma asali shine ka yi amfani da zahirin nassu. Asali kenan. Shi yasa hukuncin zahiri a wajen malaman usulul fiqh shine a yi aiki da shi. Shine a yi aiki da shi. Idan kuma ba za a yi amfani da zahiri ba, za a yi ta'awili. Ta'awili kuma sai da dalili da shurut. Ba haka kawai ake tawili ba. Dan ka fahimci cewa a aqidar mu ma duk wayannan abe ba dan kake da kake faɗi akwai su. Wannan littafi ne na Abdullahi Salih, an gane? Al-Fauzan shi wannan littafin sharhi yewa Nazmul Waraqat, an gane? Al-Waraqat yewa kai sharhi, Al-Waraqat yewa sharhi, ka gan shi a nan. Wannan duk abin da kake faɗi malaman mu suna da shi. Shi yasa in baka, shi yasa ake cewa wai al-insanu aduwwu ma jahila. Gashi in ka duba cikin shafi na 120 gashi, wato Salih Fauzan shi wannan littafin sharhi ne na Al-Waraqat, sharhi ne na Al-Waraqat. Akwai kuma Nazmul Waraqat da shi kuma Sheikh Usaimin Allama wato yayi masa sharhi, shi ma akwai zahiri a ciki, akwai duk abin da kake faɗi muna da shi, malamanmu suna koyar da mu. Da ya zo sai ya ce az-zahiru wal mu'awwal. Daman ai wato maratibu ad-dilala, maratibu dilala, kaga akwai annas, akwai az-zahir, akwai al-mujmal, akwai al-mu'awwal. To da ya zo kan bayani akan az-zahir da kuma al-mu'awwal, ya ce az-zahir wal mu'awwal, ya ce waz-zahiru mahtamala amrayni ahaduhuma azharu min al-akhar, ya ce wa yu'awwalu az-zahiru bid-dalili wa yusamma az-zahiru bid-dalil. Da ya zo zai yi sharhi, sharhin zan karanto ma. Wannan matani ne na al-Waraqat, sai kuma sharhin da wato Dr. Abdullahi bin Salih al-Fawzan wanda zai yi bayani shi kuma. Sai ya ce az-zahir, abin da ake nufi da zahir a ƙasa kenan, lughatan a lugha, idan an ce az-zahir ya ce al-wadihu shine abin da ya bayyana, az-zahir kenan. Yace wa qala ba'dhum, shashin wa'ansu malamai suka ce lafzuhu yughni an tafsirihi, lafzuhu shi lafazinsa yughni an tafsirihi, yana wadatawa ai sharhinsa, kawai lafazin ma ya tabadaru ila zihin kenan, kawai ana faɗi Cewa abu kaza, to zahirin doran lafazin shine wannan kenan a lugha. Shine lafzuhu yughni an tafsirihi. Shine zahiri saboda ya bayyana. Yace wasilahan, ya ce a kuma istilahi, arrafahu bi qawlihi, wato shi mai alwarqat yayi ta'arifin sa da faɗin sa. Wallahi wannan karatu nake biya ma, wallahi karatu nake biya ma, sai dai kai girman kai, amma wallahi karatu nake biya ma. Yace wasilahan, a wajen kuma malaman usulul fiqh idan suka ce zahir, ya ce arrafahu bi qawlihi, yayi ta'arifin sa da faɗin sa. Mahtamala amrayni, abin da ya ɗau abubuwa guda biyu, abin da ya ɗau al'amura biyu, abubuwa guda biyu. Ahaduhuma azharu, ɗayansu ya fi bayyana, min al-akhar, daga ɗayan. Wato ya ɗau ma'ana guda biyu, an gane, amma ɗaya ma'anar ta fi bayyana. An gane, akwai yana ɗaukar ma'ana biyu, an gane, amma ya fi bayyana. Ana faɗinsa ma'anar abin da zai zo wato ƙwaƙwalwarka shine abu kaza. To amma yakan iya ɗauki kuma wannan ba wannan ba. Kamar yanzu kalmar asad, ana cewa asadun, ma ya tabadaru ila zihin, abin da zaka ce shine alhaiwanul muftaris. Wannan shine ana cewa zaki, jeji zaka yi tunani, amma yakan iya ɗaukan mutum. To kaga zahiri ana cewa asad, abin da ke zuwan ma kawai ana cewa zaki, ba za ka yi tunanin zaki mutum wai mai ƙarfi ba, a'a, kawai abin da za ka yi tunani zaki na jeji, ana cewa zaki. To sai yake cewa fa qawluhu, faɗinsa in ji malam wato Salih Al-Fawzani, ya ce fa qawluhu, faɗin mai alwarqat ma da ya ce mahtamala, an gane, ya ce ma lafzun, ya ce ai lafzun, ai lafazi ne. Yace wa qawluhu, faɗinsa, ihtamala amrayni, ai ya ce ma'anayaini au akthar, wato abin da ya ɗau ma'ana biyu ko fiye da biyu. Sai ce li'anna zahira, saboda shi zahir, qad yakunu lahu iddatu ihtimalat, wato yakan iya kasancewa yana da ihtimalat da yawa fiye da ɗaya, yana ɗaukan kaza, yana ɗaukan kaza, yana ɗaukan kaza, shi zahir kenan. Sai ya ce huwa fi ahadihima azhar, amma in yana ɗaukan ma'ana kamar 100, amma ya fi bayyana ga ɗaya, akwai ana faɗinsa to ɗaya ce za ta fara zuwan ma. Ina magana akan zahir kenan. Sai yake cewa wa hadha yukhriju, ya ce wa hadha, wannan yukhrijun nassa, yana fitar da nassi, saboda shi nassi ma'ana ɗaya yake ɗauka. Tilka asharatun kamila, ashara ba a ɗaukan tara ko kaza, 10 ake kawai, 10. Fajliduhum 80 jalda, wannan nassi ne, saboda la yahtamilu illa ma'anan. Wannan karatu wallahi nake biya ma, sai dai kai girman kai. Yace lima taqaddama, saboda abin da ya gabata. Ka gare wato zahiri abin da ke ɗaukan abu wato ma'ana biyu ko fiye da biyu, amma ya fi bayyana ga ɗaya. An gane, akwai ma'ana ɗaya ta fito fili, ta fi fitowa fili. An gane, ta fi fitowa fili. Sai ya ce wa ƙauluhu, faɗinsa, ahaduhuma, da ya ce ahaduhuma, ya ce ai ahadul ma'anayaini, ai ɗayan ma'anonin guda biyu. Sai ya ce wa huwa al-ma'ana alladhi yatabadaru ila adh-dhihn bi mujarradi sama. Wato shi da ya ce ai ya fi bayyana, ahaduhuma azharu min al-akhar, da ya ce ahaduhuma, ɗaya daga ciki, ya ce ai shine ma'anar da ke zuwan ma ƙwaƙwalwa yayin da ka ji kalmar. Kana ji an ce asad, akwai ma'anar da za ta zo ma. Sai ya ce wa hadha yukhrijul mujmal, wannan yana fitar da al-mujmal. An gane, saboda shi al-mujmal wato ma'anar kai ɗaya ne, equal ne, equal ne, kai ɗaya ne shi ma'anar. Shi yasa wato ba za ka yi aiki da shi ba, dole sai akwai dalilin khariji, sai akwai dalilin khariji. Kamar kalmar ƙur'u, kamar kalmar ƙur'u ko kaga yana ɗaukan me haid, yana ɗaukan at-tuhur kuma. To kaga wannan kenan. Sai ya ce to Haka shi akwai ma'anar ana faɗinta shi zai zo ma ƙwaƙwalwarka, kana jin kalmar to abu kaza zai zo ma. Sai ce wannan yana fitar da almujmal. Yace li'annahu la yatabadiru fi wa'idun min al-ma'anayn, saboda shi ba wata ma'ana da take zuwa wato cikin fahimtar mutum ko kwakwalwar mutum. Kawai ana faɗin kaza yana ɗaukan kaza yana ɗaukan kaza, ba wata ma'anar da zaka ce a kaza ake nufi. Sai ya ce wa qawluhu azhar min al-akhar, ya ce lizuhuri asbabun minha, ya ce zuhur da ya ce azharu min al-akhar akwai ma'anar da tafi bayyana. Sai ya ce wato akwai sabuba kamar haka. Sai ya ce na ɗaya al-haqiqatu wa yuqabilu hal majaz, akwai al-haqiqa wanda wato yana nuna ma asali, shi yasa suke cewa al-aslu fil kalami al-haqiqa, al-aslu fil kalami al-haqiqa, wato al-haqiqa shine zahir, wannan asali kenan. To sai ya kawo ma asbab din, wato da za a ce zahir din shine, ya ce sai ya ce al-haqiqa shine asalin ayi amfani da kalma a ma'anarta ta asali, kada a ɗauke ta zuwa ga wata ma'ana daban. Kamar yanzu asad, inda aka sanya wannan kalmar shine zaki na jeji, to wannan shine alhaqiqa. Majaz kuma sai a ce me mutum a kamanta shi da zaki, majaz kenan. Amma haƙiƙa shine wancan wato zakin na jeji. Sai ya ce nahau, kamar ka ce ra'aitu asadan, ya ce fa huwa yahtamilu an yakuna al-murad al-haywan al-muftaris, ya ce wa huwa zahir, ya ce wannan zai iya ɗaukar wato dabba na jeji kenan. Yace li'annahu mawdu'un lahu, saboda ai wannan an sanya kalman ne saboda zaki na jeji. Sai ya ce wa yahtamilu ar-rajula shuja, zai iya ɗaukan mutum mai ƙarfi kuma zai iya ɗauka. Sai ya ce wa hamluhu alaihi ta'awilun, kaji ko ka ɗauke shi a cewa ma'anar wani mutum ne, tawili kai, kuma zai yi bayanin tawilin sai da dalili. Tawili kai, ka ɗauke shi a wata ma'ana daban cewa ba wannan asad na jeji ba, tawili kai. Sai ce wala yuqbalu, ba a kuma karɓar tawilin illa bi qarinatin, sai dai da qarina. Kamar yanzu in ka ce ra'aitu asadan yahmilu saifa, na ga zaki yana ɗauke da takobi, wannan ƙarina ne da za ta sa a gane ba jeji, ba zaki na jeji kake nufi ba, saboda zaki na jeji ba zai ɗau takobi ba, ai kana nufin mutum mai ƙarfi. Kaga wannan ƙarina ne, shi yasa ya ce wala yuqbalu, ba a karɓar sama zahirin da kake inkari, hatta a lugha ɗin ma, hatta a usulul fiqh ɗin ma, asali shine a yi amfani da zahirin. Ku je ku yi karatu, in za ku je ku yi karatu, kuna cutar da kanku, ku cutar da al'umman manzon Allah. Ba ku fahimta ba, ba ku karanta ba, sai kun soki al'umma wai da nufin kare ɗariƙa. Wato wanda kuma kuna cewa ɗariƙa mustahabbi ce, kuma ɓarnar da kuke yi kuna rushe wajibai ne gurin bawa shi mustahabbin kariya. Kuna so ku kare bid'o'inku sai ku ringa bi ta ƙarƙashi kuna rushe sahabban manzon Allah. A yanzu wannan abin da yake furtawa cewa wai ɗaukan nasi a doransa, in muna cewa abu kaza abu kaza zahirin nas, ai muna cewa saboda su suna ta'awili, bayan tawilin gashi prof ya faɗi sahabban manzon Allah ba sa yi. Waɗanda suka yawaita tawili almutaakhirun, waɗanda suka zo a bayan sahabbai, a bayan tabi'ai, a bayan tabi'ut tabi'ina. To in muka ce bisa fahimtar su farko muna nufin cewa kakku tawili, ko kuma a sha'ira tawili kuke, tawili kuke, yawwa shine mazhabin ku a aqida. Amma da aka zo aka ce masa wato wai uwa kuna so ku rushe fahimtar sahabbai, sai ya je ya ringa kawo wannan amsila na masail fiqhiyya, wai a shi wai zai ba kansa kariya, a shi zai ba kansa kariya. Shi yasa na ce Malam Abubakar, wato kana da wata aqida taka, shi yasa kake gayyato su suke zuwa su yi bayanin aqidar su. A hakan kuma sai gashi kuna sukan fedin sarki zaki. Wallahi gwara sarki zaki da idan an mana ƙarya, idan an soke mu, in an faɗi abu ba daidai ba, zai ba mu dama mu je mu kare kanmu, ba kai ba.
Da kawai zaka zo ka zauna ka gayyato ƴan uwanka ƴan ɗariƙu su zo su soke mu. Sannan a masu sauraro akwai mabiyanmu, suna da haƙƙi mu ba su bayani, suna da haƙƙi mu kore musu wannan shubuhohin da aka faɗi a kansu, suna da haƙƙi, amma babu wannan dama. A hakan kuma shine wai maslaha ga addinin musulunci. Amma wanda zai ba da dama kowa ya zo shine ba ci gaba, shine za a soke shi a ce ba ci gaba ba ne wai wa addini. Kai da zaka zauna a faɗi wata fahimta saɓanin ta sahabban manzon Allah, a faɗi a ringa sukan sahabbai saboda suna amfani da doron nassi, ana sukan su, ana sukan sahabban manzon Allah, wannan shine kawo addinin musulunci ci gaba da maslaha. Allah maɗaukaki sarki ya samu mu fahimta. To kaga sai ya ce wato ba a yin, an gane wannan kenan. Kaga asbab na cewa a yi amfani da zahir sai ya kama daga ciki akwai alhaƙiƙa. Sai ya ce alhaƙiƙa wa yuqabiluha almajaz. Majaz shine opposite ɗinsa. Kaga kenan asali to ka yi amfani da haƙiƙa. Yana so ya yi ma bayani zahir ya fi bayyana kuma da shi ake aiki dole ne. Idan ba za a aiki da shi ba za a yi ta'awili, tawili kuma sai da ƙarina, kuma sai da dalilin yin tawilin, ba kawai kuma akwai shuruɗu ta'awil, ba kawai haka ake zuwa a yi tawilin ba, hatta a fiqhun ma, hatta a fiqhun ma daman can babin aqida sahabbai daman ba tawili suke wa Allah ba, kamar yadda Prof yayi bayani. To hatta a babin fiqhun ma gashi. Shi yasa sai ku je ba ku fahimci abu ba, ba ku karanci abu ba, kawai ku tara mabiyanku, saboda in kun karanta kun ba da misali kun buga kwakwalwarsu, saboda ba su da hasken da za su gano ai ba daidai kuka yi ba. Sannan sai ya je na biyu daga cikin asbabu zuhur din, sai ya ce aliktifa'u wa adamu taqdir, ya ce li anna hadha huwa al-asl. Kaga dai ya nema bayani ne akan asl. Sai ya ce al-asl shine aliktifa'u, a wadatu ga abin da aka faɗi, wa adamu taqdir, kada a kaddara wani abu, kawai zahirin lafazi abu kaza aka ci, to a wadatu da wannan abin, kada a ce akwai wani abu, akwai idmar, wato akwai wani abu da aka yi idmarinsa, wannan shine zahiri, shine zahiri, shi ya bayyana. Da haka kada a yi da'awa a ce akwai wani abu da za a kaddara, shine aliktifa wa adamu taqdir. Sai ce li'anna hadha huwa al-asl, saboda shine asali a lugha ma, shine asali. Sai ce fa qawluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki, wa ja'a rabbuka, a ce wa ja'a rabbuka, ya ce zahiruhu anna Allah yaji'u bi nafsihi. Zahirin lafazin aliktifa kenan shine Allah zai zo da kansa, wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, wannan shine asali. Idan ka ce yanzu ba Allah ne zai zo ba, kamar yadda ku kuke tawili, ku ce ai wa ja'a amru rabbika, wai al'amarin Allah ne zai zo, kamar yadda manzo sallama ya ce wayan da ya faɗi a cikin hadisi sallama yake cewa yanzulu rabbina, inda yake cewa yanzulu rabbuna ila sama'i dunya idza baqiya thulusul layl al-akhir. An gane? Yanzulu rabbuna, Ubangijinmu yana sakkowa. Sai shine su sai suka canza suka ce ai al'amarin Allah ne, rahamar Allah ne yake sauka. Shi yasa kake samun akwai waɗansu jahilai daga cikin su. Ce a to ai ina jin wani jahili shi ma yana ce a to ai za mu samu a nan America dare ne, a can rana ne, to yaya Allah yake? To idan Allah mu ya saukan mana, saboda shi abin da ya fara zuwan masa ƙwaƙwalwa siffanta Allah da mutane, shi yasa sai ya ɗauka Allah mutum ne. Ga in ya sauka a can, to ko Shehu Ahmad Tijani a cikin abin da aka faɗi Jawahirul Ma'ani yakan yi abubuwa daban-daban da yawa, wancan baya hana shi wannan, wallahi haka suka ce. Ko Shehu Ahmad Tijani haka suka ce. A lokaci ɗaya kakan samu wancan yana tambaya yana ba shi amsa, yana ba wancan ɗin amsa, sannan ba wannan amsa kuma baya hana shi ya ba wa ɗayan amsa. Wannan karama ne a wajen sa. To amma Allah sai suke hakaitowa. To yanzu idan Allah ɗin ya sauka, ainihin za ta iya yiwa mu dare ne, saboda lokacin da Allah ya faɗi tunanin kansu suka yi, kaga kamanta Allah suka yi a kwakwalwarsu da halitta, shi yasa suka ga bu zai yi ba, sai suka yi tawili.
Shi yasa kuma Ibn Taymiyyah ya ce wal mu'minuna yarawna haqqan rabbahum wa ila as-sama'i bighairi kayfin yanzilu. Allah yana sakkowa daga sama ba tare da kaif ba. Yaya Allah yake sakkowa? A'a, ba wanda ya sani. Don haka kada ka yi ƙoƙarin bincike sai ka gano. Kada kuma ka ce yana sakkowa kamar kaza, haramun ne. Amma manzo Allah ne ya faɗi, yanzilu rabbuna ila samai dunya idza baqiya thuluth al-layl al-akhir aw kama qala ar-rasul. Ubangijin mu yana sakkowa. Ku sai kuka ce ai kun ga wannan kun yi amfani da sabanin asali. Asali shine al-iktifa'u wa adamu taqdir. Abinda zahirin lafazin ya faɗi to a wadatu da shi, kada a kaddara wani abu. Idan za a kaddara, duk da yake kaddarawar ba haramun ba ne, za mu yi bayani, kaddarawar ba haramun ba ne, amma a wani ɓangare? A babun fiqh ko a babun sifofin Allah? Babun sifofin Allah in ka kaddara kuskure kai, saboda wannan kaddarawar da za ka yi wani abu za ka yi alƙaulu alallahi bila ilmin. Abin da ka kaddarawa ya ce ma shi ne. Da ka ce ai wa ja'a amru rabbika, waye ya ce ma umarnin ne? Allah ne ya faɗi, ba shi ya faɗi ba. To kaga wannan rajaman bil ghaibi ne, hatta shi kansa kaga a babu ayatu sifat kenan. Shi yasa Imamu Shafi'i in ya karanta sai ya ce amantu billahi wa bima ja'a anillahi ala muradillahi wa amantu bi rasulillahi wa bima ja'a an rasulillahi ala muradi rasulillah. Haka yake cewa na yi imani da Allah da abin da ya zo daga Allah kan yanda Allah yake nufi. Nayi imani da manzan Allah da abin da ya zo daga manzan Allah kan yanda manzan Allah yake nufi. Wannan shine al-iktifa'u wa adamu taqdir. Kakka kaddara. Kamar asali da Allah ya ce wa ja'a rabbuka, bashi haka. Idan ka ce wa ja'a amru rabbika, waye gaya ma? Waye ce ma hakan? Idan dalilin ka kawai shine wannan, kamar yadda suke faɗi, kullu nafsin awhama tashbiha aw wilhu, wato kwakwalwarsu ta ba su uwa kamanta Allah ne, a ce Allah zai zo sai su tawilinsa. To kaga wannan asali kuka saba. To yaya wanda yake kan asali kai ka zarge shi, kai da ka zo ka saba, sannan sabawar da kai rajaman bilgaibi kirkirowa kai, waye ya faɗi haka? Manzon Allah ne ya faɗi, bai faɗi ba. Sahabbai sun faɗi, ba su faɗi ba. Allah shi ya faɗi da kansa, bai faɗi ba. Kai ne ka ƙirƙiro a ƙwaƙwalwarka kace ai kaza ake nufi. To kaga sannan mu da muke kan asali kuma sai a zage mu. Sai yake cewa waddi'a wa annal murada ja'a amru rabbika, ya ce da'awar cewa wai da Allah ya ce wa ja'a rabbuka shine wa ja'a amru rabbika, ya ce da'awar haka ta'awilin, wannan tawili ne ala khilafi zahiri, akan sabanin zahiri, zahirin nas abin da ya ce wa ja'a rabbuka shine. To irin wannan fahimtar da muke yi shine yake kwatanta mu da maganar jari na cewa wancan an ce wannan sai amfani da doron nassi, kuma haka sahabbai suke, kamar yadda Prof yayi bayani, haka sahabbai suke. Yasa jahilcin ku yana bayyana ƙarara ƙarara da rashin fahimta ku, kuna zagin sahabbai bisa jahilci. Gashi Prof ai ya faɗi. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Sai ce to kayi da awar cewa ai waja'a amr rabbika, ya ce ta'awilin wannan tawili kai ala khilafi zahir, ya ce akan sabanin zahiri. Sai ya ce fala yuqbalu, san ba za a karɓi wannan tawilin da kai ba, saboda ka saba wa asali. Ai daman al-asl shine bara'atu dhimma, bara'atul asliya, baqa'u ma kana ala ma kana. Wannan shine asali. In kai da awar sabanin haka sai ka zo da hujja. Sannan kuma sai na uku ya ce al-itlaq wa adamu taqyid. Asalin in aka yi amfani da lafazi mutlaq to a bar shi haka, ka ai taqyidin sa. Sai ce ka qaulihi ta'ala fi kafarati zihar, kamar faɗin Allah madaukakin sarki cikin kafarati zihar da Allah ya ce fa tahriru raqabatin, sai ya ce fa zahiruhu anna raqabata ghairu muqayyadatin bil iman. Yace zahiri fa tahriru raqabatin da Allah ya ce walladhina yuzahiruna min nisa'ihim, walladhina yuzahiruna minkum, ya salam, walladhina yuzahiruna min nisa'ihim thumma ya'uduna lima qalu ko thumma Ya'uduna lima qalu fatahriru raqabatin. Thumma ya'uduna lima qalu fatahriru raqabatin. Wannan lafazi ne mutlaq. Yace to asali shine ayi amfani da itlaq, shine zahiri, ba taqayidi ba. Allah bai yi taqayidi ba cikin kafaratu zihar. Amma a wani wajen Allah maɗaukacin sarki ya ce fatahariru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ila ahli. Kaga wannan Allah yayi taqayidin sa, amma wannan Allah bai ba. To zahiri ayi amfani da zahirin shine babu taqayidi. Sai ya ce wa taqaddama zalika fi babil mutlaq wal muqayyad. Yace hakan ya gabata a cikin babi na mutlaq da al muqayyad. Sai na uku ya ce al umum. Wannan yana gaya ma wato asbab ne na zahir. Dole amfani da ayi amfani da zahiri, kuma dole ne ayi amfani da shi. Shi yasa zahirin da kai kake so ka hatta a usulul fiqh din ma asali kenan ayi amfani da zahiri. Sai ya ce na huɗu, ya ce al-umum. Yace fa alfazul umumi zahiratun fihi. Yace asalin alfaz na umumi irin akwai irin su al ko kamar yadda wato Imam Sa'adi ke cewa wa al tufidul kulla fil umumi fil jam'i wal ifrad kal alimi. Kaga akwai jami'u, akwai irin dai akwai alfazul umum, akwai ma, akwai man, irin alfazul umum. To sai ya ce asali zahiri shine ayi amfani da umum am. Shine ake cewa al'am yabqa ala umumihi hatta yarida dalilu takhsis ko hatta yarida al-mukhassis, sai wani ya zo yayi takhsisin wani nassi. Amma al'aslu shine ayi amfani da am akan umuminsa. To yana yi ma amfani zahirin ne. Yace al'umumu, shi umumi ya ce fa alfazul umum, lafuza alfaz na umumi zahiratun fihi, zahir ne su a cikin umumin. Yace mahtimalil khususi, tare da zai iya ɗaukan khusus, tare da ɗaukan khusus. An gane za a iya yin takhsisin, ai suna faɗi ma li kulli qa'idatin istisna, wato kowace ƙa'ida tana da istisna'i. Akwai kowace ƙa'ida tana da istisna'i. Kamar in ka ɗau bai'ul araya, haka kaga kowace ƙa'ida zaka ga me tana yin, wato tana da wato wannan tana da inda aka yi taksisinta, wannan kuma haka ne, wannan haka ne. Kowace ƙa'ida in ka ɗauka, saboda ana gina ƙa'ida ne alal aglabiya, alal aglabiya. Shi yasa wani jahili da na kiransa yana ce mun wai yana so ya ce, saboda ina yi masa magana ta ɗaliban ilimi yana magana na jahilai. Gurin wani ɗan uwansa da ya yi kuskure ya zo ya fassara littafin Ibn Taymiyya cewa wai qad, wai ina dakta yake fassara qad wai da shakka. Wai sai ya min tambaya wanda ina ba shi amsa ta ɗaliban ilimi yana bani amsa ta jahilai. Wai abin da yake so ya ji shine qad ɗin fi'ili mudari in ya zo a bayan qad yana ɗaukan ta haƙiƙin. Tambayar da ya min kenan sai na ce ala khilafil asl. Wai a'a yana ɗauka yake so ya ji. Ka wannan jahilci ne, wallahi wannan jahilci ne ga ɗalibin ilimi. In ka ce masa ala khilafil asl, yaya to mutum zai je khilafil asli ya je ya kafa kuma hujjarsa a wajen, saboda mutum bai san ma abin da yake ba. Shine wato yana kawai in yaji yana iya ɗauka. Bayan suna da ƙa'ida cewa annadiru la yuqasu alaihi, ba a ƙiyasi akan nadir, ana ƙiyasi ne akan aghlabiyya. Haka ake cewa ma ko a turanci majority ko carry the board, haka ake cewa a turanci. To haka yake ma a cikin addini, haka yake a cikin qawaid al-lughawiyya. Amma ina ce masa wato yana so ne ko da a ce yana ɗauka su ɗaya, to shine wai dalilinsa. Na ce masa ala khilafil asli, ina masa magana ta ɗaliban ilimi, ya nemi magana ta jahilai. Wai a yana na ce a ala khilafil asli. Har wani yayi kira na wai ai kawai in ba da amsa direct. Ai nace a'a, ai nace waɗanda suke ɗaliban ilimi sun san abin da nake nufi, sai dai jahilai ne Shi yake dan hujjar tasa ta jahilai ce. Shi yasa su jahilai sukan iya fahimta eh haka ne, ai tunda yana ɗauka shi kenan. Amma yana ce masa ala khilafil asli, saboda asali shine ayi, asali shine baqa'u ma kana ala ma kana. Asali shi yasa ana gini ne akan aslu. Duk abin da ya zo khilafil asli to za a fitar da shi ne cikin asali da dalili, sannan a yadda da shi. In ya fita, kamar yanzu asali don ka gane, kamar yadda Imam Ahmad yake cewa, wato ana sanin mace in tana da ciki ta hanyar yankewar jini. Wannan ƙa'ida aka bayar alal aghlabiyya. Galibin mata in suna da ciki ba sa yin jini. To yanzu kakan iya samun mace kuma tana da cikin tana jini. Kaga wannan ala khilafil asli, amma asali ba sa yi saboda me? Aghlabiyya su ba sa yi. Amma kakan iya samun wani kuma. To yanzu wacce ta je yanzu ba ta tana da cikin tana al'ada, sai ka je nan wajen kake cewa nan ne zaka ba da hujja a nan. Sai kake so ka ce mata idan suna ciki suna al'ada, kaji kaɗan ne fa suke hakan fa, amma aglabiya ba sa yi. To wai sai ka je gurin da yake kaɗan nadir, sai kake so ka ce a'a wai shine zaka ba da hujja, saboda kawai shiga ilimi suke taka, wai ta nan zaka je ka ba da hujja. Ga aglabiya shine duk mace in tana da ciki alal aglabiya galib shine suna da ciki ba sa al'ada. Shi yasa ana sanin ma tana da ciki ne idan al'ada ta ki zuwa, to sai a gane tana da ciki. Shi yasa mata idan suka ga 'ya'yansu ba su yi al'ada ba, ɗaya biyu, sai hankalinsu ya tashi su rikice, sai su ce wance ciki ne da ke. To sai kuma hakan kuma akan iya samun mace kuma wato wanda tana da cikin kuma tana al'ada, sai ka ce nan za ka je kai wa mata wai hukunci da nan. To wannan shine shi yasa tambayar da ya ringa yi min ina cewa ala khilafil asli, wai to a takan iya ɗaukan ƙaddin ta zo fi'ili mudari iya wai ya biyo baya, sannan wai ya ɗauta haƙiƙi. Ina ala khilafil asli, amma jahilai ban san abin da nake cewa ba, shi ma kuma bai san abin da nake cewa ba. Allah barka ji sarki ya sa mu dace. To kaga shi yasa to asali am umum ayi amfani da shi akan wannan umum din zahiri ne asali, kuma ayi amfani da zahirin da ko yake soka doran lafazi da yake soka, yake cewa wa yake kwatanta mu da wannan, da wani wanda ana ba da wannan ne kamar misalin wawa ne shi, wawa ne shi, saboda babansa ya ce masa in an aike shi ya ringa sawa a cikin aljihu, wawa ne shi. Shi yasa shi sai ya fahimto kawai sai ya yi amfani da zahirin lafazi kawai. Da haka kawai zahirin lafazi abin da zai faru kawai shine ya sa a cikin aljihu, sai aka aike shi samu wuta, sai ya yi amfani da zahirin lafazi. Shine sai yake kawo wannan duk misalin don ya soke mu, ya soki malaman mu. Wallahi tunanin mu yafi naka. Allah, mu ba wawaye ba ne da zaka kawo wannan misalin na wani wawa kana sukan malaman sunna. Wallahi kai kanka ka san tunanin mu yafi naka wallahi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To shi yasa malam sai ya kawo na huɗu, ya ce al-umum, ya ce fa alfazul umumi zahiratun, ya ce alfaz na umumi zahiri ne, ya ce fiye a cikin sa shi umum din, ya ce ma ihtimal al-khusus, tare da ihtimali na khusus zai iya yiwuwa za su iya ɗaukar taksis su wa'annan alfaz din. Sai ya ce wa hamluha alal khususi ta'awilun, kaji wato tunda akan umumi suke to a ɗauke su akan khusus kuma tawili ne, kuma tawili sai da dalili, amma asali a ba su akan umum ɗinsu. Shi yasa suke da wato al'ami yabqa ala umumihi ko alkhabaru yabqa ala umumihi, wannan shine asali. Shi yasa suke cewa illa istisna, sai dai idan an samu to za a yi tawili kenan. To asali a cikin usulul fiqh ma a yi amfani da zahirin. Sai yake kawa sai ya ce wa min amsilati zahir ma warada fi hadith al-Bara bin Azib, ya ce radiyallahu anhu qala su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an al-wudu, Min luhumil ibil, ya ce daga cikin misalin zahiri ma, daga cikin misalin zahir din, ya ce kamar hadisin da ya zo, hadisin Bara bin Azib, wato daga yake cewa an tambaye Annabi sallama anil huɗu, dangane da alwala, min luhumil ibil, idan an ci naman shanu, an gane, ayi alwala. Sai aka tambaye shi, faqala, sai ce tawadda'u minha, wato ku yi alwala in kun ci. Sai ce fa inna zahira, kaji, ya ce lalle zahiri min hadisi, daga cikin shi wannan hadisin, annal murada, abun nufi da cewa ku yi alwala, ya ce ghasulul a'dha'il arba', ya ce li'anna al-hudu'a haqiqatun shar'iyyatun, ya ce fayuhmalu fi kalami shar'i ala muradihi. Da haka to asali ya ce idan aka ce alwala, ya ce asali wannan cewa tawadda'u min hada aka tambaye shi, to asali zaka yi alwala na shari'a ne saboda shine zahir, kamar can da ya kawo alhaqiqa wa yuqabilu hal majaz. Shi yasa kaga akwai alhaqiqatu shar'iyya, an gane, akwai alhaqiqatul urfiyya, akwai alhaqiqatul lughawiyya. To a haƙiƙa na shari'a za a ɗauke shi ne cewa idan an ci abu kaza shine zahirin. Kuma akwai malamai musamman Hanabila da suka ɗauka. To wanda ya ɗauki wannan, kai ba ka ce masa wai hankalinsa cewa wato uwa na irin su mala ba ne, saboda kawai rashin amana, saboda manya-manyan malamai mazhaba ne na Hanabila kuma su suka ɗauka a haka, wanda tunaninka bai kai nasu ba. Kuma shine zahiri tawadda'u minha, saboda manzon sallama yana magana ne da haƙiƙa shar'iyya. Kaga sai ya ce wala yasihhu hamluhu ala al-ma'na ath-thani, ya ce baya inganta a ɗauki wannan lafazin tawadda'u na manzon Allah kan ma'ana na biyu. Sai ya ce wa huwa an-nazafa, ai manzon sallama yana nufin a wanke hannu a yi tsafta. A'a, ba haka ba. Tawadda'u, saboda kalmar kaga alwudu yana da ma'ana shar'iyya, yana da ma'ana, wato akwai ma'ana shar'i, akwai ma'ana lughawi. Ma'ana shar'i shine ka wanke wa'annan gaɓoɓin. Ma'ana na lugha shine kuma a'a kawai tsafta, annazafa. To akan wani kaga zahirin da zaka amfani da shi kawai ayi alwala irin ta musulunci. Sai ya ce kaga, ya ce illa bi dalilin, ya ce wala dalila. To ɗaukar sa a ce ai a wanke hannu ake nufi, ya ce babu dalili. Yake cewa wato baya inganta a ce, ya ce sai dai da dalili, a nan kuma babu dalili. Sai ya ce fa yakunu zahiran fil ma'na al-awwal, sai kasance zahiri ne wato a ma'anar farko. Manzo sallama da ya ce tawadda'u, zahirinsa shine ayi alwala. Yawa, kamar yanda ka kawo misalin cewa su mali an ce ya sa a cikin aljihu, sai ya amfani da doron lafazin zahirin. To haka ma malamai a nan suka ce. Allah ka raba mu da jahilci, Allah ka tsare mu. Sai malam sai ya ci gaba da yake cewa wa qawluhu, faɗin malam kuma mai alwaraqat, ya ce wa yu'awwalu zahiru bid-dalili, da ya faɗi ya ce ana yi wa zahiri ta'awili da dalili. Sai ya ce ai ma'ana yusrafu lafzu an zahirihi, ana juyar da shi lafazin gabarin zahirinsa. Yace idza wujida dalilu, idan aka sami dalili as-sarifu lahu, wanda ya juya shi din. Kaga hatta mu a babin fiqh ba mu ce ba a tawili ba, ba mu ce ba a tawili ba. Ana tawili idan an samu dalili, ana tawili in an samu dalili a babin fiqh. Amma babin sufofin Allah fa tawili rajaman bil gaibi ne, ƙarya za ka yi wa Allah. Da Allah maɗaukacin sarki ya ce yadullahi fawqa aidihim, sai kai ka zo ka ce a'a ai ba a nufin kaza, kai kaza ake nufi a fahimtar ka. Waye ya ce ma kazan nan ake nufi? Wani ma in ya zo sai ce a ni gaskiya a gani na kaza ake nufi. Wani ma in ya zo sai ya ce saboda kakan yi samun kalma guda ɗaya a lugha tana da ma'ana kaza. To yanzu idan muka buɗe ƙofar siffofin Allah, wancan ya ce kaza ake nufi, wancan, To kaga duk muna yin zance ga Allah kenan, game da Allah bisa jahilci, bisa saboda wanne ne Allah ya ce shi yake nufi. Kuma Allah yana cewa qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batana wal ithma wal baghi, har izuwa wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamu wal ithma wal baghi bighayri al-haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamuna. Gaibu ne, kamar yadda Prof ya faɗi, haka sahabban manzo Allah suke. To hatta a babun fiqhun ma gashi mun ce ba a tawili a babun fiqhu. Yasa mala Abubakar ka gayyato mutum ya zo yana sukan bayan Allah, yana sukan sahabbai bisa jahilci. Sannan kuma sai gashi a nan, shi yasa na ajiye wannan karatun. Wallahi ina ji kun yi wannan bayanin da kai da wani daktar, sai ai nace to wannan ya kamata in dan haska mala Abubakar dan ya gani muna kallo. Shi yasa da muke cewa fahimtar sahabbai, to taya in baka fi fahimtar sahabbai ba, wace fahimta zaka bi? Wacce da wani addini zaka yi? Manzo salama ya faɗi cewa al'umma sai sun kasu 73, ce ɗaya ne na gaskiya. Ya ce ɗayan, ya ce ma ana alayhi yawma wa ashabi, haka ya ce abin da yake kai da shi da sahabbansa. To wannan ne muke ta fahimtar magabata. Amma yanzu mas'ala Harisa ta faru, bata faru a zamanin sahabbai ba, waye zai ce ma dole sai an bi abin da sahabbai suka faɗi? To bata ma faru ba a zamanin su, ballantana a ce ga kaza. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, amma ku je ku yi karatu kawai. Sai malam to yake cewa kaga da malam ya ce wayu awwalu za'iru bid dalili, ana yi wa zahiri ta'awili da dalili. Sai ce ai yusrafu lafzu, ai ana juya lafazi, juyar da lafazi an zahirihi, gabarin zahirinsa, gabarin doransa. Yace idza wujida dalilu, idan aka samu dalili as-sarifu lahu, wanda ya juya shi din. Sai ya ce wa aza yufidu anna hukuma zahiri, kaji to gashi a nan shine. Kuma haka Ibn Qudama ya faɗi a cikin Rauda, littafi da akan usulul fiqh, kaje babu zahir, an gane? Wato babi da ke yin magana akan zahir, kaje ka duba gaba na farko cewa yi hukuncin zahir, ya ce al'amalu bihi, hatta a wajen malaman usulul fiqh din ba. Shi sa amma ya zo ya zauna ya ƙoshi yana zagin bayan Allah. Shi yasa wato shi da yake aqidar ka ko in ce fahimtar ka yake tabbatarwa. Shi yasa wannan ba wa wato wannan ci gaba yake kawo addinin musulunci, a ringa rushe abin da sahabbai suke kai, ci gaba yake kawo. Amma wanda zai zo ya ba da dama kowa ya zo ya faɗi, mai hankali ya auna, shi ne ke wannan. Wallahi wannan karatu wallahi nake biya ma, har kai ko za wallahi karatu nake biya ma. Kuma in ka ce baka fahimta ba kai kam sai dai baka ji tsoron Allah ba, amma wallahi karatu nake biya ma, karatu nake biya ma. To sai ya ce wa haza yufidu, da malam ya ce wato wayu awwalu zahiru bidalili, to a nan za a fahimta wani abu ma. Sai ya ce wa haza yufidu, wannan yana fa'idantar da anna hukumar zahiri, cewa hukuncin zahiri annahu la yu'dalu anhu, ba a kauce masa, illa bi dalilin, sai dai da dalili sahihin, dalilin ma ingantacce ba molanka ba, an gane? Sai dai da dalili yasrifuhu an zahirihi wa yakunu dalilu aqwa min az-zahir. Yace wa illa fa yajibu al-amalu biz-zahiri. Gashi shine kaga hatta a fiqhun ma aikin da zahirin da ko yake suka dole ne. Allah ya sa ku yi karatu. To kaga a nan sai ya kawo, sai ya ce to haka ya ce sai dai da dalili ingatacce, amma ba a kaucewa zahirin, sai dai da dalili ingatacce, wanda yake ingatacce da yake juyar da shi zahirin doran lafazin gabarin doransa. Sai ce waya kunu dalilu, kuma dalilin ya zamanto ya kasance aqwa min zahiri, wato yafi zahirin ƙarfi, yafi zahirin ƙarfi. Yace wa illa, idan ba haka ba, fa yajibu al'amalu bizahir, to sai aikin da zahiri ya zama wajibi a aiki da doran lafazin da ko za kake suka, hatta amma usulul fiqh din. Sai ya ce wa amlu zahir alal ma'ana zahir, kaga ɗaukar zahiri akan ma'anar zahiri Yace la yahtaju ila dalilin, baya buƙatar dalili, ana cewa kaza ɗauke shi a kaza. Yace li anna hadha huwa al-aslu, saboda wannan shine asali. To ta yaya waɗanda suke kan asali, wanda sahabbai suke kan asali, yanda shi ma prof ya faɗi, ta yaya wanda suke kan asali za a ɗauko ka ka zo kana zagin su, har kana kawo misali wanda ƙwaƙwalwar mai hankali, cikakken hankali ba zai ɗauka ba? Wai ana cutar da musulunci, wato ana cutar da musulmai, saboda ana amfani da doron lafazi bayan sahabbai da shi suka yi amfani. Wannan shine ma asali. Sannan kuma zan zo can ma, to wannan a fiƙihu kenan. Daman wancan in muka yi magana zahiri, ai daman mu muna nufin cewa a ayatu sifat nan kuma ba a tawili, kamar yanda Shehu Ibrahim ya faɗi, mazhaba ne na ahlul hadis, kamar yanda suka fitar da wato Muhammad bin al-Fadl daga Balagh, saboda ya ce li kauni mazhabihi mazhab ahlul hadith min ijra'i ayatu sifati wa akhbariha ala zahiriha bila ta'awilin. Wannan hanyar malaman hadisi ne. Allah ya shirye ka, Allah ya sa ka gane. Amma dai ka koma gaskiya ka ƙara karatu, wallahi ka koma ka yi karatu, ka ji tsoron Allah. Kada su naɗa kawai nan jahilan a malamai, ka ringa zuwa kana sukan al'umman manzan Allah, kana sukan malamai, ka soki sahabbai bisa jahilci. Allah yayin da Allah zai damƙe ka, sannan babu wa'annan jahilan, sai kai abin da ka faɗi. Allah ya sa mu dace. To sai malam ya ci gaba da bayani, ya ce kaga wa hamlil lafzi alal ma'ana zahir, ya ce ɗaukan lafazi akan ma'anar zahiri, ya ce la yahtaju ila dalilin, baya buƙatar wani dalili. Yace li anna hadha huwa al-aslu, ya ce wannan shine ma asalin, ya ce saboda wannan shine asalin. Sai ya ce wa li anna al-amala biz-zahiri, kaji tsaya kaji, wa li anna al-amala biz-zahiri, saboda kuma aiki da zahirin, malam ya ce tariqatu salafi salihi, hanya ne na magabata na ƙwarai, hanya ne na magabata na ƙwarai, min hadhihi al-ummati, daga wannan al'umma. Wa li'annahu ahwatu, saboda shi din yafi wato ihtiyati, wa abra'u lidhimma, sannan yafi kuɓutar da zimma, saboda abin da aka faɗi, saboda in ka je ka faɗi wani abu wanda ba zahiri ba, me shi zai iya kama kai ce ka yi masa ƙarya. Amma an ka faɗi zahirin abin da ya faɗi kai aiki da shi, zahirin abin da ba zai kama ka ba, ko ina aka je, ko ina aka je, ko ina aka je ba zai iya kama ka ba. Amma in kai amfani ba da zahiri ba, kai wani abu zai ce a'a ni kaza da nace, kawai kai amfani da abin da nace, amma da kaje ka aikata kaza kaza nace ma, zai ka ce a ai na fahimto ne, ai daga zancen ka ai na fahimto, zai ce a'a. Allah ya sa mu dace. Sai ya ce wa aqwa fi ta'abbud, kuma ya fi ƙarfi gurin bauta. Yace wa adallu ala linqiyat, kuma ya fi nuni, ya fi dalili ga jayuwa ga da'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sannan kuma ya ce fa idza surifa al-lafzu an zahiri bi dalilin, kaji, fa idza surifa al-lafzu, idan aka juyar da lafazi an zahirihi ga barin zahirinsa, bi dalilin, da dalili, da dalili, da dalili, ba molanka ba, ya ce sara mu'awwalan, to ya zamanto nassin nan ya zamanto mu'awwal. Sannan kuma ya ce wal mu'awwal har dai kaza kaza kaza. To kaga wannan kenan. Dan haka wannan sako zuwa ga shi Malam Abubakar ga Koza, wato wannan abin da kuke ba shine ba wato kawo addinin musulunci ci gaba ba, ba shi ba ne gaskiya, ba shi ba ne. Yawwa, ka zo ka gayyato mutum, wato ka dora masa kalma a baki, wato ya zo ya ba da amsa, kamata yana sai a gayyato mu. Mu me yasa muke cewa sai an bi hanyar sahabbai? Me yasa? Kuma a wani waje muke cewa hakan? Yana da kyau, wannan adalci kenan. Yawwa, adalci kenan. Me yasa muke cewa sai an bi hanyar sahabbai? Kuma in muka ce me muke nufi da haka? Amma kawai a gayyato mutum, an ce wato a kuma ɗora masa kalma, kuma ya soke mu, ya soki sahabban manzan Allah, sannan kuma wai da nufin a'a su ne suke son gyara. Wannan shine gyara a cikin musulunci. Ba a gayyato wanda yake saɓaninsa ko wanda su ne suke faɗin haka ba. Ai mu muke cewa Abu hanyar sahabbai ko ai mu muke faɗi. Alƙur'ani da hadisi kan fahimtar sahabbai ai mu muke faɗi. To akwai abin da babu shi a zamanin sahabbai ɗin ma, to shi me muke cewa akai? Me muke cewa akai yanzu? Akwai abubuwan da babu su a zamanin sahabbai, kamar yanzu irin su mota kaza kaza. Shi yasa daga ciki su saboda jahilcin su har shegunan su suke kawo, ai annabi bai hau mota ba, ai kaza kaza kaza, wai wato saboda mun ce ai bisa wato fahimtar sahabbai. To kaga yana da kyau mu ma aji daga gare mu a wani waje ne nan muke cewa a'a ba lallai sai an yi to idan sahabbai kuma abun bai yi to kaga ta da cewa irin wannan hanya muke so mu toshe musu na kirkiro bid'o'i. Yau su suna so su ɗau wannan kafa sai su ta kirkiro abubuwa har mu rasa addinin gaskiya. Ce ai saboda wai al-islamu sali'un li kulli zaman, haka ne. Wato wannan shine wato ake cewa kalimatu haqqin urida biha al-batil kenan. Ai haka sai su ta kirkiro abubuwa suna cusawa cikin addini kawai da a'a cewa ai ba za a bi fahimtar sahabbai ba, kafin a wayi gari sai dai ka je ranar alkiyama ka rasa wani irin addini kai, saboda sun cika addinin da bid'o'i sun kirkiro, ba su tsaya inda sahabban manzon Allah suka tsaya ba, sun faɗi abin da suka ga dama har sun rushe ma na sahabban, saboda wancan ya cika. Ai abu in ya cika ko kwalba ce, in dai ya zamanto ta cika sai ka ringa ƙarawa, in lemo ne a ciki sai ya da ya zama ruwa, wato kayi asarar leman, ka rasa zubda na tsananin addinin. To haka suke so a buɗe ƙofa su yi. Shi yasa wannan fahimtar da ake bayani fahimta ce na sahabban manzon Allah, shine amfani da zahiri da koza ya zo ya zazzaga har ya ringa kawo wani labarin wai magana jari ake faɗi ya zo ya faɗi. Wato wannan abin da yasa ne wannan magana kamar yadda ai na faɗi, Malam Abubakar Goron Maye, ina ganin wato kana da wata aƙida ko wata fahimtarka wacce kai wato idan ka ga malami ko haka zai tabbatar da ita, shi kawai zaka gayyato ka zo ka zauna ya faɗi abin da zai faɗi. Kai saboda kai a fahimtar ka a zo da wannan a zo da wannan ba ci gaba yake kawowa ba. To ko da wannan baya kawowa ci gaba a fahimtar ka, in wani ya zo ya soki wa'insu su ma a gayyato su zo su yi bayani. Amma kawai ba haka kawai a bar abubuwa a haka wai shine za su ka ci gaba ba. Tsaya prof ya ƙara gaya mana.
Ba haka saboda ƙarfin imaninsu da ƙarfin tasdiƙinsu da ƙarfin ma'arifansu da
Ku yi haƙuri.
Ba haka ba ne. Magabata saboda ƙarfin imaninsu da ƙarfin tasdiƙinsu da ƙarfin ma'arifansu da Allah subhanahu wa ta'ala, yawanci duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa suna ganin abin gani irin na riska na ma'arifa. Saboda haka ba sa buƙatan kamantawa, ba sa buƙatan da Allah ya ce kaza sai su zama suna da wani burhan, suna da wani yaƙini tare da Allah subhanahu wa ta'ala wanda zai haska masu, sai su ga wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa da kashafi irin na ma'arifa. Don haka ba sa buƙatan a yi ta wani bayanin ko yaya kazan yake, ya kazan yake, yanda kazan yake, yanda Allah ya faɗa.
Kaga yanda kazan, wato doran abun yanda kazan yake, yanda Allah ya faɗa.
Ba sa buƙatan a ƙara musu bayani, da haka ba su
Kaga wato a ƙara bayani shine a ce a kazan nan ba doransa ba ne. Kamar yanzu su mala ai da ka kawo ai misalin sa da aka ce ya sa a yi aljihu, kaga ai ba doron ba ne, sai a ce ai ana nufin cewa ka sa a aljihu, ba wai ana nufin komai ka sa aljihu ba. A shi da yake wannan gora ne, ba ana zai shiga can ba zai shiga, kaga shi amma hawuta sai ya ce a cikin aljihu zai sa. Allah ya samu dace.
Buƙaci ta'wili ba. Lokacin da aka fara buƙatan a yi ma mutane ta'wili da sauransu, yawanci galiban a cikin mutaakhirun ne.
To shikenan, daman ba su muke bi ba, mu daman sahabbai muke bi. Shi yasa dai wannan shine bayanin abubuwan da yayi, wato wanda na ba da amsa gare su. Shi yasa daman na ajiye ne. To Malam Abubakar, in dai wannan bai kawo wa, in dai abin da sarki zaki yake bai kawo addinin musulunci ci gaba ba, kuma ba barna yake ba, wannan fahimtar ku ka faɗi, fahimtar ku ka faɗi, kuma ni ban zarge ku akan fahimtar ku ba. Amma to in dai wannan cewa ba shi zai kawo addinin musulunci ci gaba ba, to a gayyato wani ya zo ya kara kansu, sannan su wanda suke faɗin maganar kuma ba a gayyato su sun zo sun yi bayanin aƙidarsu ba, ko me suke nufi, ko me aka yi kaza aka yi kaza, to wannan kuma ba zai taɓa kawo addinin musulunci gyara ba. Yawa shine shi yasa wannan shine saƙon. To ina fahimta, ina bibiyar ka sosai da yadda ka gayyato koza, to shi ya zo ya yi taiwa sahabban manzon Allah haka. Dan ba ni wannan abin cajin.
Shi yasa wannan kuskure ne. Shi yasa wannan kuskure ne, kuma gaskiya ba za mu karɓe shi ba. Ba za mu karɓe shi ba. Wannan kuskure ne kuma ba za mu karɓe shi ba. Na haka mu kamar yadda ai na ce mu ne muke cewa sai hanyar sahabban. To ya kamata a zo a gayyato mu, mu yan aƙidan mu. Ba wai ina nufin wai ko a gayyato ni ba ne, dan ni a yanzu bana ma Najeriya ma. Bana ma Najeriya ni yanzu, ballantana in ce ai dole sai na zo. A amma dai tabbas ai adalci, yawa ai balance na abin. Shi yasa wato ina ta sauraron ka in gani. Da ya zo yayi wancan shirman, ya zo ya soki mutane akan abin da bai kamata ya soke su ba, har sukar na amfani da doron lafazi ya taɓa sahabbai wanda su ba sa buƙatar tawili. Doron dai abin da aka faɗi haka suke. Doron abin da suka faɗi, hatta kuma amma fiƙihun ma, a fiƙihun waye ce ba a istinbati, waye ya faɗa daga cikin malaman sunna, waye ya faɗi, waye ce ba a istinbati, waye ce ba a ijtihadi, waye ya faɗa, wa ya faɗa? Okay, da na ji wani jahili yana fassara zancen Ibn Taymiyyah, wai wallahu qad yuthibu ala hadhihi al-mahabbati wal ijtihad, sai ya ce ai gashi ijtihadi ita. To ashe kenan shi Ibn Taymiyyah a wajensa yana ganin za a iya yin ijtihadin. To waye cikin Ahlus sunna ce ba za a yi ijtihadi ba? Kuna murda abubuwa akan yanda suke, kuna zagin bayan Allah bisa jahilci da rashin sani. Ba ku fahimci abu ba, ba ku karanci abu ba, ba ku san abu ba. Sannan sai a gayyato ku kuna zuwa kuna surutu. Kuma na san wannan bayanin koza ya ishe maka, sai dai kawai abin da ya rage ma, in ka ji tsoron Allah ka karɓa ka gyara, in kuma baka ji tsoron Allah ba sai ka je kai ta yi. Kai ma Malam Abubakar, kamar yadda aina ce tare da girmamawa, kuma wannan bayani yanda nema bayani ba wanda ya sa ni na ga cewa eh ya kamata in dan haska ma saboda ka fahimci cewa eh muna kallon duk abubuwan da suke faruwa. To shi yasa saƙon da kace sarki zaki idan an wannan, to mu mutukar sarki zaki zai zo ya je ya gayyato wani wanda yake ba dan aƙidan mu ba, ya zo ya faɗi wani abu akan mu, kuma mu ma wato mu je mu faɗi wani abu akan abin da aka faɗi a kai, to shine zai haifar da ci gaba. Sai a gane wancan dalili ya bayar, wancan ba dalili ya bayar ba. Da haka zan ɗora wannan, an gane, zan sa namba yanzu haka za a iya kira, saboda bai kamata in zo in yi bayani na tashi ba, bai kamata in zo in yi bayani na tashi. Wannan shine ƙa'idata. Ko za a samu wa'insu da za su zo su ɗan faɗi wani abu wanda suke ganin ba daidai ba ne. Shi yasa zan buɗe waya. Da tashi zan yi amma ba zan tashi ba, zan buɗe waya.
Za a samu wa'insu
Zan buɗe.
Da za su zo su ɗan faɗi wani abu wanda suke ganin ba daidai ba ne. Shi yasa zan buɗe.
Zan buɗe Zan buɗe waya. Wannan shine abin da na saba yi kuma ba zan daina ba. Yau don haka abin da kozi yake faɗi wannan babu karatu a ciki, wallahi ba karatu a ciki. Kuma shine Malam Abubakar Goron Namaye, wannan shine saƙon da zan isan ma. Idan kun fahimci sarki zaki wato abin da yake yi ba musulunci zai kawo ci gaba ba, to ku wannan abin da kuke yi kawo musulunci ci gaba ne. Ku je ku gayyato wani ya zo ya faɗi maganganu akan waɗansu, kawai ya tashi, kawai ya ci ya ƙoshi. Assalamu alaikum.
Kuma shine Malam Abubakar Goron Namaye, wannan shine saƙon da zan isa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am Sheikh, muna ji, da wa muke magana?
Suna Idris Ilyasu Idris.
To Malam Idris, barka da zuwa. Ana ji.
Masha Allah, malam sanu da aiki, ya ayyuka.
Alhamdulillah Malam Idris.
Allah taimaka, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, mun gode, mun gode, Allah ya karɓa mana.
Na'am, abin da zan faɗa a nan malam shine. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am, muna ji.
Na'am, malam, wato su wayannan bayan Allah da Allah ya ɗago da su.
Na'am.
Idan ba su tawili wato kusan za su wargaje duk wani ƙawa'id na abin ɗinsu, mazhabarsu, saboda su dama sun gina akan tawili ne. Domin duk wanda zai tawili hatta a maganganun da Allah subhanahu ta'ala ya yi da kansa, to min babu aula ya yi tawili idan wani ya yi magana. Wala ma Allah subhanahu ta'ala ya riga ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani a cikin suratul Ali Imran inda yake cewa ba ya alamu ta'wilahu illa Allah. To kaga malam, duk wanda zai yi tawili a cikin sifofin Allah, to ai maganar mutum shine yafi dacewa ya tawili a kai.
Sai dai kawai malam mutanen nan sai dai musu addu'a Allah ya nuna musu gaskiya, mu kuma ya tabbatar da mu akan gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Malam Idris Ilyas Idris, sai dai akwai wani abu nan a ta'awil da ma'anar abin da ake cewa shine haqiqatu ma ya'ulu ilaihi al-amr, shine wa ma ya'lamu ta'awiluhu, wannan shine wa ma ya'lamu ta'awilahu illa Allah, ko warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina. Tabbas wa'insu malaman sun ce ayatu sifat, an gane, shine wato wala ya'lamu ta'awilahu illa Allah, ba wanda ya san haƙiƙanin yanda siffar Allah take sai shi. Saboda at-ta'wil yakan zo a ma'anar haqiqatu ma yaqulu ilayhi al-amr, kamar yadda kuma yake cikin suratu Yusuf, wanda da abin ya bayyana, wato kamar wato bayyanar abin da kuma sanin haƙiƙanin yanda abin yake shine tawili. Kamar yanda Annabi Yusuf yake cewa ya abati hadha ta'awilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan. Kaga yayin da mafarkin da ya bayyana, gashi wato ya ɗora mahaifinsa akan gado, gashi sun waɗu sun yi sujjada, sai ya ce ya abati hadha ta'awilu ru'yaya min qablu. Kaga hadha ta ai hadha zuhuru ma ra'aitu. Kaga wato shine wannan shine bayyanar abin da na gani a mafarki. Hakan kamar cikin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, hal yanzuruna illa ta'awila yawma ya'ti ta'awiluhu. Kaga wannan shine haqiqatu ma ya'ulu ilaihi al-amr. Kuma wannan malamai sukan faɗi wato bisa cewa haƙiƙanin sifar Allah ba wanda ya sani sai shi, shine wala ya shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki, huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukhra mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina, hadda izuwa ƙarshen aya. To kaga nan abin da ake nufi kenan, wato irin wannan masu kamanta ayoyin Allah, wato haƙiƙanin yanda siffar Allah take. Shi yasa shi ma Ibn Taymiyyah da ya zo kaga a gurin wal mu'minuna yarawna haqqan rabbahum, sai ce wa ila sama'i bi ghairi kaifin. Kaga ba tare da yaya ba, wato ba tare da yayi tawili ya ce ko a'a ai kaza yake, a'a bi ghairi kaifin yanzilu. Shine kuma faɗin sa a baya wa jami'u ayati sifatu umirruha haqqan kama naqalat turaz al-awwal, wanda hanyar sahabbai ne wannan dai da ya zo shi wannan kuma yake zuwa yake zagi, amma hatta a fiqo tawili ba wai shine asali ba. Shi yasa wato ba yanda za ka je kana sukan mutum da ke kan asali saboda yayi amfani da asali. Kuma a kissar da ya kawo, shi yasa ai nace akwai rashin karatu da jahilci kuma. An gane a kissar da ya kawo ita karan kanta, ai da manzo sallama yake cewa wanda ya kasance mai ji mai biyayya daga cikin ku kada yayi sallah sai ya je can Banu Quraiza. Ai akwai sahabbai da suka yi amfani da zahirin abin da manzo Allah ya faɗi. Wato shi manzo Allah bai soke su kan sun yi amfani da zahirin ba, sai kai daga baya sai kake sukar wanda ya amfani da zahiri. Ai sun kasu ne kashi biyu. Sai wani suka ce a'a, zahirin abin da manzo sallama yake nufi shine ko da lokacin sallan yayi kan mi sallah sai mun je can Banu Quraiza din. Sai wani suka ce a'a, ai madlulul lafzi, wato ai muradun nabi kenan, abin da manzo Allah yake nufi shine mi sauri, wato sauri ba zahirin yake ai nufi ba. Amma duk da haka da wayancin suka yi amfani da zahirin, da wayancin a'a suka yi amfani da madlulin lafzi din, su ba su yi amfani da zahiri ba. Da manzan Allah suka dawo ba wanda ya soka daga ciki, sai kai yanzu ka soki wanda ya amfani da zahiri kai yanzu. Hatta ma a fiqhun ma kenan. Sannan kuma in muka ce cewa hanyar sahabbai, shin wanne a wane waje? Shi yasa ku yi wa kanku adalci, ba wai muna nufin a fiqhu ba. Yawwa, shi yasa wannan abubuwa da kuke yi wallahi wato wa jahilcin ku ne ke ƙara bayyana da rashin sanin ku da raunin ku a cikin karatu. Allah ya sa mu dace. Kuma na san kana ji na, ni na san kana ji na, ni kuma abin da zan ce kawai ka ji tsoron Allah ka je kai karatu, kawai shine abin da zan sama. Allah kada ka bari jahilai su naɗa ka a matsayin malami ka zo ka zauna kana yi musu abin da kaga dama. A'a, za mu haska ka mu, yawa inda kai za mu haskaka ka.
Shine tabbas. Amma wallahi yana ji na, yana jin abin da nake faɗi, yana ji. Fata na dai ka karɓa kai aiki da shi, ka ji tsoron Allah, kuma duk abin da kasancewa baka da ilimin sa to kakka kutsa akai. Yawwa, Malam Abubakar kuma goran namaye shine wato wannan ba shine ci gaba ba. A je a gayyato mutum a zo a sa ya soki wa'yansu, ya farfaɗa abubuwa game da wa'yansu, ya zamanto cewa ya tashi su wa'yansun nan su ma ba a gayyato su sun zo sun yi bayani ba. Wannan ba ci gaba zai kawo addini ba. Wannan ba ci gaba zai kawo addini ba gaskiya. A wannan babu ci gaba ana. Idan za ka soki sarki zaki a wancan abin da yake ya haɗa kaza, to kai ma a nan ya kamata. Shi kuma wancan da nace yana ji na, tsaya ku ji duk abin da zan yi, yana ji na yana bibi da ni, tsaya kuma ku ji.
Malam Kanawi. Jama'a. So na san har waya kana kira na mai magana na baka dama. So yau zan baka dama a fili a cikin jama'a. So na san zaka bi ni ai. Na san in zan karatu sau miliyan zaka bi ni alkani, sai dai kana da uzuri, saboda na san kana da damuwa da ni. Allah ya cire, Allah ya sanya kai ta damuwa da ni, ni kuma ina damuwa da Allah.
Kai Malam Kanawi, Malam Kanawi.
Na sani dole aikin ka kenan damuwa da wasu, ka damu da ni ƙwarai wallahi. Ina so Allah ya ta sanya maka damuwa da ni, ya shagaltar da kai da ni, ni kuma ya shagaltar da ni da shi.
Wa malam da Dan waɗansu magunguna wanda uwa kana cinye time ɗin su wanda yake ba a cikin nan suke ba.
Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
To bismillah, bismillah Malam Kanawi.
Shi yasa na san sako zai kai gare ka. Shi yasa wannan abu da Allah ka je ka karanta sosai, sannan sai ka zo ka yi bayani. Ka je ka karanta ka fahimta, sai ka zo ka yi bayani, sai ka soke mu in za ka soke mu. Amma yadda Prof ya faɗi haka sahabban manzo Allah suke. Haka duk da cewa yana da a fahimtarsa shi kansa Prof ɗin akwai wa'insu ayoyi da yake ganin tawili ne wanda ba tawili ba ne, kamar faɗin Allah yawma yukshafa an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un, saboda ana rawaitowa daga Abdullahi dan Abbas wai abin da ya fassara shine wai shiddatul amr, to wanda kuma wannan shi kansa ba tawili yayi ba. Kamar yadda ake cewa kuma faɗin Allah maɗaukacin sarki fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, shi ma nan suna ganin tawili ne wanda ba haka ba ne. Kuma a nan ina ganin zan ɗau wannan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalam wa rahmatullahi. Barka mu.
Na'am, barka dai, da wa muke magana? Na'am.
Barka mala alkali, muna lafiya.
Alhamdulillah, barka da zuwa. Lafiya ƙalau kuwa. To dan uwa na yi kiranka. Ka yi kira kai na ɗauka amma bai wannan ba. Da haka ina ganin shi kenan kawai. An gane ba lallai sai mun tsaya ba, ina ganin shi kenan. Ga wannan ga turo mun.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
To da haka yanzu abin da ke faruwa dai shine wa da haka wannan shine saƙon. Ina ganin hakan ya wannan kuma ba wanda ya sa ni wallahi, ba wanda ya sa ni, ni ne na sa kaina, kuma ban zagi kowa ba a ciki. Amma wannan abu da kuke shi ma ba ci gaba ba ne ga addinin musulunci. Shi yasa wannan da ya zo surutu yayi kuma ba karatu ya faɗi ba, tatsuniya ya faɗi da rashin sani, ya tashi ya soki sahabbai, ya soke mu akan abin da ba mu cancanta a soke mu ba. Wannan doron lafazi shine ma asali a yi aiki da shi. Idan kuma za a kauce to za a yi ta'awili kenan. To kuma shi tawilin yana da shurut yawa, wanda mu mukan karɓi tawili. Kaga dai wannan littafin wato Salih Al-Fawzan shi yayi wannan. To kaga wanda littafin da yake nan wanda yayi bayanin, muna da littattafai na usulul fiqh wanda malaman mu ne suka yi, wanda kuma zahiri da yake amfani da yake cewa da nas da mujmal wala bai ma san su ba. Wallahi shi ya san abin da nake cewa, ya zo ya zauna in koya masa, wallahi bai ma san su ba. Kuma mun yadda da wayannan, kuma muna aiki da su. Kuma aiki da zahir din ma shine wajibi farko kenan. Idan ba za ka yi aiki da shi ba za ka yi tawili. To shi kuma tawilin akwai shurut, akwai dalilin da yasa ake da haka. Da Allah aje ai karatu. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, Allah ka ba mu ikon guje mata. Assalamu alaikum.